الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur a cikin garin Abuja, domin lacca mai taken malunta da malamai a ƙasar Hausa. Malunta da malamai da aka gaya mini, sai na yi ta tunanin me malunta. Da aka ban topic ɗin, in ka ce ilimi, to bai ba da ma'anan gaba ɗaya ba. So ni ko ba Bahaushe ba ne, ba Fulatani ne, amma dai ina tare da Hausawa kuma na yi karatu a gaban Hausawa. Sai na ce to dole akwai bambanci tsakanin ilimi da malunta. Ilimi daban, malunta daban. Za ka samu wani yana da ilimi amma kuma bai da malunta. So dole a samu ƙarin ma'ana bayan ilimi kenan: akwai karantarwa, akwai da'awa, akwai fatawa. To sannan kuma da su kansu malamai, suwaye malamai, mai ma'ana meye malunta, meye malamai? Sannan kuma dole a tabo meye ilimi. To wannan topic ɗin yana da mahimmanci, kasancewan duk abin da za ka ɗauka ko abin da za ka bauta Allah subhanahu wa ta'ala da shi, kana karɓansa ne daga wajen malamai. Kuma malamai sun kasu kashi-kashi. Ibn Sirin yana cewa: "Inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum." Wannan ilimin addini ne, ku duba wajen waye kamata ku karɓi addinin ku. Da mun ce malunta, kai tsaye kawai malunta ta shari'a muke nufi. Imam Malik yana cewa: "Inna hadha ilma huwa damuka wa lahmuka wa anhu tus'alu yawm al-qiyamati fanzur amman ta'khudhu." Wannan ilimi shine jininka, shine tsokanka, kuma za a dambaye ka dangane da shi ranar alkiyama, ka duba wajen waye cancanta ka karɓi ilimin addininka. To kenan dole sai mun san me ilimi, me malunta, suwaye malamai waɗanda ya kamata mu dinga karɓan addininmu a wajensu. Babu yadda za a samu malunta sai an samu ilimi, sannan daga nan sai a samu malunta kuma a samu malamai, sawan a ƙasar Hausa ko a ƙasar Laraba ko a ƙasar Turawa ko wasu ƙasashen daban. Idan muka ce ilimi, muna nufin al'ilmu shar'i, ilimi na shari'a. Duk inda ka ji an faɗi falalan ilimi a Alƙur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai tsaye ilimin addinin Musulunci ake nufi. Sauran ilmummuka idan suna yi wa addinin Musulunci hidima, sai a ɗan raba su a jiki su ma su samu wata falala. In ko ba sa yi wa addinin hidima, to ba su ma bi hanyar ba. Abin da ake cewa ilimi a addinin Musulunci shine ma'rifatul haqqi bi dalilihi, sanin gaskiya tare da dalilinta, ko ka ce ma'rifatul hukmi bi dalilihi, sanin hukunci tare da dalilinsa. Wannan abu ga hukuncinsa kuma ga hujjansa. Wannan al'amarin shine gaskiya kuma ga dalilin da yasa ya zama gaskiya. Idan barna ce, ga dalilin da yasa ta zama barna. Wato idan an ce sanin gaskiya da dalili ko sanin hukunci da dalili, kenan sanin hukunci kawai ba ya zama ilimi. Sunan mai wannan muƙallidi. Alwala wajibi ne kafin kai sallah. Idan kana sallah kai magana da gangan, sallan ka ta ɓaci. Wannan duk wanda ka tara a hanya zai gaya maka, amma ba za ka ce masa malami ba, don bai da hujja. Haka nan sanin dalili kawai, kawai mutum ya haddace Alƙur'ani bai san fassarar komai Alƙur'ani ba, kaga dalilai ya haddace, bai sa ya zama malami ba, sai dai ya zama mai ƙira'a, sai ya zama ƙari'i, mai karatun Alƙur'ani. Haka da dai haddace hadisai gaba ɗaya bai san ma'anansu ba, sai dai ya zama mahaddacin hadisai, wanda kuma ana samun irin wannan. To amma in ka haɗa duka guda biyu, ga sanin hukunci ga dalili, ga sanin gaskiya ga dalilinta, to wannan shi ake cewa malunta ko shi ake cewa ilimi, wanda kana da yaƙini wannan abu haka yake don akan dalili.
Kake a kansa. To shine Ibnu Abdul Bar Annami da yake cewa ajama al ulama ala anna al muqallid laysa ma'dudan min ahli al ilmi wa anna al ilma ma'rifatu al haqqi bi dalili. Dukkan malamai sun yi ijma'i muqallidi ba a ce masa malami. Muqallidi shine mai kwaikwayon malamai, ya ji suna faɗa hukunce hukunce, shi ma sai ya faɗa. Shi yasa lokacin mutum ko ba mai malami ba ne sai ya zama mai fatawa. In an tambaye sai ce a ai kaza ne, na ji malamai suna faɗa ko na ji malam wane na faɗa. Amma zaka ce mai hujja, ba zai iya baka. Kuma yanzu za a iya kau da shi daga wannan fahimtar a ɗora shi akan wata, so da dama ba akan dalili yake ba. Yace dukkan malamai sun ijma'i muqallidi ba a ce masa malami, shine wanda ya san hukunci ba tare da hujja ba. Yace kuma sun yi ijma'i cewa ilimi shine sanin hukunci tare da dalili. Sanin hukunci tare da dalili shi ake cewa ilimi. Abu kaza wajibi ne saboda Allah ta'ala ya ce kaza, abu kaza haramun ne saboda manzon sama ya ce kaza. Ka dinga jawa kana kawo dalilai, to wannan shi ake cewa ilimi. Don asalin ilimi shine idraku shay ala ma huwa alaihi idrakan jazima, ka fahimci abu a yanda yake fahimta ne yanke wanda ba shakka. Wannan ko dole sai ka daure iliminka da dalili ko fahimtanka da dalili kafin ya zama ilimi. To shine Ibn Qayyim yake cewa al-ilmu ma'rifatul huda bi dalilihi ma dhaka wat taqlidu yastawiyani. Ilimi shine sanin shari'a da dalili. Wannan ba zai daidai da takalidi ba. Shine kaji ana faɗa, wani zai iya haddace kasadin wani ma ya zo yayi wa'azi da salon karatunsa da komai da komai. To wannan ba a ce masa malami mai kwaikwayon malami. To saboda haka ilimi kuma kishiyarsa shine jahilci. Kau da jahilci shine ilimi. Kenan ilimi ana saninsa daga Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ilimin shari'a ne, in dai ilimin shari'a ne, daga Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ɗauko shi. Shine Ibn Qayyim yake cewa al-jahlu qatil, al-jahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi at-tarkibi muttafiqani, nassun min al-qur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Jahilci cuta ne da yake kashe mutum, amma maganinsa abubuwa ne guda biyu: nassi na Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Likitan da zai baka magani ya warkar da kai daga wannan cuta ta jahilci don kar ta kashe ka shine malami na Allah, al'alimin rabbani, malamin da yake son gyaran al'umma. To wannan shi ake cewa ilimi. Sannan ilimi sai ka su kashi biyu: akwai ilmin zaruri, akwai nazari. Akwai ilimi mai sauƙi na lalura, fahimtansa babu wuya, in an gaya maka za ka riƙe, ko daga bacci ka tashi za ka iya faɗa. Kamar a ce maka sallah wajiba ce, aikin haji wajibi ne, azumin Ramadana wajibi ne. Kaga wannan ilimi ne, domin hukunci ne da dalili. Amma kuma wasu kusan kowa zai iya saninsa. Zina haramun ne, shan giya haramun ne. To ba a nan ne ake gane malamai ba, a ilmun nazari, ilimi wanda yake buƙatan tunani da neman dalili. Ilimi daruri shine ma la yataju ila nazarin wastidlalin, in ji malamin usul. Ba buƙatan kai tunani kan ka gane ko neman dalili. Kama a ce maka ɗaya rabin biyu ne, ɗaya rabin biyu, ba wanda bai gane. Kaga wannan ba buƙa. Amma ilmun nazari shine ma ya taju ila nazarin wastidlalin, shine al-ilmul mukhtasab, al-ilmu al-mukhtasab, ilimin da ake nema sai yana buƙatan tunani da kafa dalili kafin ka iya gano shi, kafin ka iya ganewa. So da dole sai ka kawo hujja. Kamar a ce wanda ya ci abinci da gangan a watan Ramadana ko yana azumi ya karya azuminsa, to me dalili? Saboda manzo sun ya ce man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma adamahu Allah wa saqahu. Wanda ya manta ya ci abinci ko ya sha yana azumi, ya cika ta azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi, ya sha da shi. Mana in mantuwa kai ka ci abinci ko ka sha, baka da me, ai azumin ka yana nan bai warware ba. To wannan mafhumul mukhalafa na wannan hadisi yana nuna inda gangan ka ci ka sha, to azumin ka ya warware. Amma hadisin bai faɗe shi ba, amma kuma za ka fahimce shi a cikin hadisi. Wannan ya ce masa mafhumul mukhalafa. Sannan akwai mafhumul muwafaqa, akwai at-tanbihu bil adana ala al-a'la. Duk Qur'ani ba inda Allah ta'ala ya ce kar ka zagi iyayenka ko kar ka bugi iyayenka, babu Qur'ani. Karka zagi iyayenka ko kar ka bugi iyayenka. Tamam, baraka ce halal ne mutum ya bugi iyayensa ko ya zage su ba, saboda Allah ta'ala ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Allah ya ce kar ka yi wa iyayenka tsawa.
Sai mu ce to tunda aka ce tsawa ma haramun ne wa iyaye, ballantana duka ko zagi. Shine at-tanbihu bil adana ala al-ana, a gaya maka ƙarami don ka faɗaka daga wato ainihin babban, ka gane babban. To wannan shine ake ce masa at-tafaqquh, wato neman fiqh ko kuma neman fahimta. Akwai bambancin al-fiqh da at-tafaqquh. Al-fiqh shine fahimta, at-tafaqquh kuma ka tursasawa kanka sai ka gane hukunce hukuncin Allah, sai ka gane ya addinin Allah yake. Shine wanda manzo sa ake cewa man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. To wannan sai an zage dantse kafin ake iya sanin sa, wato sai da neman ilimi kenan. Ba dama ka zama malami sai ka nemi ilimi. Bayani da ne a baya shine ilimi. To ya ake neman ilimi? Shi kuma ilimi ana neman sa ta hanyoyinsa shi ma, wanda malamai sun yi littattafai a kansa, kuma wasu sun jarraba sun gani, sun jarraba wannan hanya sun ga tana kaiwa, sun jarraba wannan hanya sun ga ba ta kaiwa. Shine ma'anan at-ta'allum. Manzala sama yana cewa al-ilmu bit-ta'allum wal hilmu bit-tahallum. Shi ilimi ba a samun sa sai an nema. Kamar yadda baka zama mai haƙuri sai ka tursasa wa kanka ka zama mai haƙuri, to haka nan ilimi. Wa alam bi anna al-ilma bit-ta'allumi wal hibzi wal itqani wat tafahumi. So da ilimi dole sai ka neme shi kafin ka sani shi, sai ka bi hanyoyinsa. To shine yake cewa ala la tanalu al-ilma illa bi sittatin sa'unbi'uka an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustazin wa tuli zamani. Yace bara ka samu ilimi ba sai kana da abubuwa guda shida. Kana da farko zaka, shine ƙwaƙwalwa. Duk wanda bai da kwakwalwan fahimtar karatu bai zai zama malami ba, amma zai iya zama mai neman ilimi, ya dan samu dan abun da ya samu, saboda li kulli mujtahidin nasibun. Duk wanda yake da ƙoƙari za a dan bashi wani abu, amma ba lalle ya zama malami ba sai yana da kwakwalwan fahimtar karatu. To wannan kwakwalwan kuma ana cajin ta kamar yadda ake cajin waya. Kai ta yi, kai ta bugawa, ba ka riƙewa, kana yi, ba ka fahimta, a haka a haka, in Allah ya taimake ka sai ka ga kwakwalwan ta tashi. Kamar mashin ne ta bugawa ba ta tashi, a ci gaba da yi, tsohon mashin sai ka ga yana tashi. To ƙwaƙwalwa tana buƙatan ka dinga darraba ta, kana training, ka yi, ka fahimci wannan, ka karanta wannan. To a haka duk wanda ka ga ya zama malami, ba wai a farko yana fahimta ne da riƙewa irin yadda yanzu kake ji yake karatu ba, a'a, da farkon wahala yake sha, daga baya ne Allah ta'ala ya masa fatahi sai ya buɗe masa. To amma lizimta yau da kullum kana yi shine zai buɗe maka ƙwaƙwalwa, shine zai buɗe maka ƙwaƙwalwa. Shine suke cewa abin nan, wa man qara'a al-baba walajja walija. Duk wanda ya kwankwasa ƙofa ya ci gaba da kwankwasawa, to za a buɗe masa, zai shiga. Ko ƴan fashi ne suka ci gaba da yi, suka ci, za ka buɗe musu. Abin nan, aljiddu yuduni kulla amrin shasi, aljiddu yaftahu kulla babin mughlaq. Wani ya ce kunta balidan fa akhrajatka almu'azaba. Da kai baka gane karatu, amma yau da gobe ya fidda kai daga wannan. To shine wanda bai sani ba, in ya fara sai ji abun baya shiga ko baya riƙuwa, sai ce kai shi kan bai zai iya ba, bai da rabo a ciki. A'a, ka ci gaba da yi sai Allah ya maka fatahi. Amma akwai wanda duk yanda kai da shi bai zai iya fahimta ba, wannan dole ka ƙyale shi, ba wanda bayan da ka iya, amma su ne kaɗan a cikin al'umma. To sannan akwai hirsun, shine kwaɗayin wato ilimi. Wannan duk ina bayani a gurguje ne don ba shine muhallin topic ɗin mu ba ko abin da za mu yi magana a kai ba, amma dai ba da za a yi ka zama ma ka samu malunta sai ka nemi ilimi. Kwaɗayin ka yi karatu, kai da kanka kana son karatu, ba tursasa maka ake yi ba. To idan kana kwaɗayin ka yi karatun, za ka dage akan karatu, zai zama koyaushe neman fa'ida kake yi. To zuwa wani ɗan lokaci sai a ga ka tara karatu, abin yana burge ka, yana baka sha'awa, kuma duk matsalar da ke ciki zaka iya jurewa, zaka hana idon ka bacci saboda kwaɗayin zaka samu karatu. Saboda haka sai ka ga duk mutane suna ta bacci, amma kai kuma kana nan kana raya dare. Kuma wannan wahalan da kake sha ɗin baka jinsa, saboda akwai abin da kake hangowa, akwai abin da kake so. Shi ne ce bi qadari kaddi tuktasabu al-ma'ali, wa man talaba al-ula sahira al-layali, tarumu al-izza thumma tanamu laylan, yaghusu al-bahra man talaba al-la'ali, wa man talaba al-ula min ghairi kaddin adaa al-umra fi talab al-muhali. So da ka dole sai kana da himma da kwaɗayin abu, to zaka jure duk wahalan da ake samu. Kawai mai neman kuɗi ne, mutum yana ɗan kasuwa yana ciniki, sai ya wuni bai ci abinci ba, ya manta ma, saboda yana ciniki yana karɓa.
To haka mai neman ilimi yake, ka ci gaba da yi koyaushe. Walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahmiluha wal ilmu kayfa yakunu. Neman kuɗi sai da wahala, to ilimi kuma ya zai kasance, wanda daraja ce ta duniya da lahira. Imamu Shafi yana cewa idza haja an-nuwamu asbaltu abrati wa anshadtu baitan wa huwa min al'afi shi'ri, alaysa min al-khusrani anna layaliyan tamurru bila ilmin wa tusabu min umri. Yace idan mutane suka yi bacci da daddare, masu bacci suka yi, ni kuwa sai in kama kuka, in ce ba asara ba ne diraren nan su shige ban samu wani abu na ilimi ba, sai kama karatu. To haka ɗalibin ilimi yake. Ina kake makaranta, ina za ka je makaranta, ina ka fito makaranta, me kake karatu, da haka ne ake samun malunta. Wa kun kulla yawmin mustafidan ziyadatan min al-ilmi wasba fil buhuri fawaid. Koyaushe kana ƙare, kana nitso cikin koguna na fa'idodi na ilimi. To haka kan a ankara sai aga ka tara wato ilimi da yawa. Sannan akwai istibarun, shine juriya. Ka jure da wahalan amma ka zama mai haƙuri, don in baka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. Allah zai jarabe ka da yunwa da talauci da kuma mutane su zama ba su damu da kai ba ma. Wani ma ya kamata ya taimake ka, wallahi ko tunawa da kai bai zai yi ba saboda jarrabawa. Kana nan kana ta fama, amma wata ran zaka zama wani abu. Suka ce al-ilmu izzun wala yunalu illa bi dhulli la izza fihi. Ilimi ɗaukaka ne, amma ba a samun sa sai da ƙasƙancin da babu ɗaukaka a ciki. Sai ka ƙasƙanta daga baya sai ka samu. Amma in tun farko kana son ka zama wani, kana neman ilimi ko kai kana son ka nuna kai wani ne, to ba inda za ka je. Aralaka nafsan tashtahi an tu'izzaha wa laysa tanalu al-izza hatta tuzillaha. Yace na ga kana da wani rai kana son ka ɗaukaka rai, ba za ka samu ɗaukakan ba sai ka ƙasƙantar da rai. To wannan shine wahalan da malamai suka sha na talauci, suka jure da yunwa da wahala, haka kuma har suka yi karatu. Kai galibi ma idan gata yi wa mutum yawa sai kaga bai cika yin ilimin sosai ba, amma wanda bai da gatan sai kaga shine yake iya jurewa. To haka malamai ga magabata suke. Ibn Jawzi yana buga misali da Imam Ahmad. Inda talauci yana hana wani karatu, da Imam Ahmad bai karatu ba. A haka ya ta fama kuma har ya zama Imamu ahli sunna, ya zama shugaba na addini, ya zama shugaba na addini. Saboda haka dole sai ka jure. Ibn Jawzi kowane fanni sai da ya tarihi, ba inda bai shiga ba a cikin fannoni na ilimi. To amma ba kawai ya miƙe kamansa ne ilimin ya zo masa ba, ya ce ya sha wahala ne. Ya ce ma ziltu udriku ma ala bal ma gala wa ukabidu nahj al asir al atwala afdha bi at-tawfiq fihi ila alladhi aya siwaya tawassulan wa taghalghula law kana hadha al-ilmu shakhsan nadiqan wa sa'altahu hal zara mithli qala la. Yace ban gushe ba ina shan wahala. Ba hanya ce da aka mata kwalta zaka zo ka akwai kayoyi da rami da kututture zaka yi ta tuntube. Yace haka na dingai na dingai Hassan da na samu ilimi a kowane fanni. Yace da zaka tambayi ilimin akwai wanda ya ziyarce ki iri na iri na ma zai ce maka babu. Saboda haka dole ne sai an jure. Duk wanda kaga yake ba da ilimin nan, to kar ka tona wahalan da ya sha. Kuma a lokacin da yake shan wannan wahalan baya tunanin zai kai matsayin da ya kai a yanzu. Shi dai yana yi ne kawai abin da ya samu ya samu. To amma dama Allah abin nan malamai suna cewa khaza'inul minani ala qanatiril mihani. Wato in Allah zai maka baiwa sai ya jarraba ka, daga baya sai kuma ya yi maka baiwa din, ya baka matsayi. Mihanul fata yukhbirna an fadlil fata annaru mukhbiratun bi fadlil anbari. Saboda in Allah ya jarrabe ka to yana nuna zai ɗaukaka ka nan gaba. Kamar yadda turaren wuta sai an ƙona shi ake jin ƙanshinsa, gashi ƙona shi kake lokacin kake gane muhimmancinsa. To sai an samu juriya. Wasu da yawa sun gudu sun bar ladansu, sun fara neman ilimi sun gudu sun bar lada. Wannan shi yake nuna maka wahalan malunta. To kuma sai ya ce wa bulgatun da kuma guzuri, dole sai ka ci, ba wai sai ka samu gata ma, dan abin da zaka ci, dan abin da zaka sayi littafi. Dole don karatu sai da littattafai, sai ka ci kafin ka iya yi. Akwai waɗanda yunwa yake sa suna karatun, yunwa yake sa musu ciwon zuciya. Akwai ɗalibin nan sani wanda bokanin karatu ne, mutum zai zama har wani cuta zo ya shige shi kawai saboda ba ya samun abincin da zai ci. To amma in kana da ɗan guzurinka, In yunwa ta gigita ka, to karatun ma ba za ka fahimce shi ba. Dan samu dai abinci da za ka dinga ci, amma kar ka take cikinka. Suka ce albidanatu tuzhibul fitana, take ciki yana tafiyar da basira. Ba za ka mutum ba take cikin sai ce ɗalibin ilimi ne, dole ka ɗan takaita. Maza su ya ce ka fi Ibnu adama luqaymatun yuqimna sulbahu, fa in kana la mahalata fa thuluthun li da'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasi. Dan adam yan lomomi sun ishe shi, in ya zama ba makawa sai kasa cikin uku, kashi ɗaya abinci, ɗaya abun sha, ɗaya numfashi. An tambaye Sheikh Usman bin Fodio, in ban yi bismillah a farko ba, a loman farko ba, a ta biyu zan iya? Yace zaka iya yi, don wannan hadisi ne, sai ka ce bismillahi awwalahu wa akhirahu, farkonsa da ƙarshensa. Yace in na biyu ban yi bismillah fa na manta, ya ce kai a na uku. Yace to in a loma ta uku na manta ban yi bismillah fa ya zan yi? Yace har loma nawa zaka yi? Zaka wuce ukun ne? Kar ka je ka tafiyar da basiranka da cin abinci. Fa'arun thumma arun thumma arun shiqa'ul mar'i min ajali da'ani. Aibi ne, aibi ne kai ta take cikinka. Wahalan ɗan adam tana wajen abinci. Duk cututtukan mun nan abinci ne, abinci ne. Amma dole kana buƙatan guzuri, kana buƙatan littattafai, musamman irin wannan zamani da littafi ya tsada, wanda za ka lizimce su kana karatu kafin ka samu ilimi. Littafi ya zama abokin hiranka. Wa khairu jalisin a'azzu makanin fi duna sarju sabihin wa khairu jalisin fi zamani kitab. Sai ka yadda cewa babu abokin hira mai daɗi kamar littafi, za ka zama malami. In kana karatunka to ya fi maka komi daɗi, ya fi maka komi daɗi. Shekul Isa mai Taimiyya idan ya yi karatu, ya karatu, ya ji daɗi, sai ce idan dai 'yan aljanna suna jin irin daɗin da nake ji, to wallahi suna cikin ni'ima mai girma. Ina kwatanta ni'iman da aljanna, amma fa sai ka je can fa, farko farkon babu daɗi, sai ka je can. Abdulkadir Abdulwahab al-Baghdadi mai ma'una, wanda ba malike ne, ya yi littattafai, aka kawo masa amarya, an masa aure. Da ya buɗe littafinsa ranar angwancin, har gari ya waye yana karatu, ya share amarya, saboda karatun ya fi masa amarya. Washe gari haka sai zo ya rasu, sai matarsa ta ce to ni fa za ku aurar da ni budurwa, za ku aurar da ni ba bazawara ba. Aka ce ya? Sai ce to tun da ya aure ni bai sadu da ni ba. Dan farko karatun sai ta yi, na biyu haka, na uku na zo na ɗan tattara takardun na ajiye a gefe, sai ya ɗauta wada ya ɓami a fuska na ci gaba da karatunsa, saboda bayi da lokacin mace. Hakan ɗin ya fi masa daɗi. To shi Zamakhshari yake cewa sahari li tanqihul ulumi ala dhuli min wasli ghaniyatin wa tibi anaqi wa tamayuli tarban li halli awisatin ala wa ashha min mudamati saqi. Yace in kwana ina ban yi bacci ba ina warware matsaloli na ilimi, yace wallahi ya fi mini in kwana da amarya. Yace kuma tangadin da nake yi na warware matsala mai yawa, ina rawa ina tangadi, ya fi tangadin ɗan giya mai maye. Saboda me? Saboda wanda yake karanta ilimi yake warware shi, yana da kwaɗayinsa, yake jin daɗinsa, ba abin da ya fi masa wannan daɗi. Bai san lokacin da yake tashi a ɗaki yana rawa ba saboda daɗi kawai. Inda zai gan shi zai ce ko ya haukace. To duka wannan hanyoyi ne na abun nan na samun ilimi. To sannan akwai irshadu ustazi, dole sai da malami ko ba ilimi sai da malami. Duk wanda ya ce zai yi wa ilimin addinin musulunci karatun jarida, wallahi bai zai zama malami, sai dai ya zama mai rigima a cikin malamai, amma bai zai fahimta ba, bai fahimta. ومن لم يشافي عالما بأصوله فيقينه في المشكلات ظنون. Duk wanda baya ɗaukan iliminsa na farko-farko a wajen malamai, to inda yake da yaƙini ma shakka yake yi, bai da tabbas. Sai malamin ya koyar da kai ka ji fahimta haka ne. Kuma wani abu kamar wata karama, za ka je kai nazarin karatu ka kasa ganewa, sai ka zo gaban malami yana fassara maka sai ka ji ka gane. Ba wannan ba, kana jan bakin kafin ya fassara sai ka ji ma'anan ta zo maka, ko sai ka ji malamin ya fassara maka yadda ma'anan ta zo maka. Amma kai kaɗai za ka buga, kai ta bugawa, ba za ka gane. To kaga dole sai da malami. In ka yi girma kai ma ka zama malamin ma, To dole akwai matsalolin da ba za ka mai su ba sai ka koma littattafin magabata, ka bincika wannan, ka bincika wannan. A haka wannan malamin da ya kawo wannan matsalan a nan littafi, larabcinsa ya yi, ban gane me yake nufi ba. To sai ka yi tunanin a ina ya ɗauko, sai ka tafi can manyan littattafai, manyan littattafai, sai ka je ka duba, sai ka gano a sai ga matsalan can kuma an maka bayanin sa dalla dalla, shi ya zo ya dunkule bayani a nan. A haka za ka ɓata daidai kana yi, da ka gane kuma sai ka ji kana murna, kana jin daɗi. Shekul Islam Ibn Taymiyya in ya kasa warware matsala sai ya ajiye ta, ya istighfari sau 1000, astaghfirullah sau 1000, sai ya ajiye, sai ya ɗauko, sai ya ga ya gane. Sabon dole ba ƙaramin abu ba ne. To ba za ka zo ka ce kai ka iya larabci za ka karanta littattafai shari'a ka gane, bai yiwa, sai da malami. Malami ya koya maka, sannan ya shiryar da kai ya za ka yi ilimin, wani fanni za ka fara, sannan wannan, sannan a kowane fanni da wani littafi za ka fara, sannan ka tafi wannan, ka tafi wannan. A haka in ka tafi sai ka zama malam. Amma in ba haka ba, ɓarnanka sai ta fi gyaranka yawa. Fahimtoci da kake na kuskure sai suna da yawa, za su yawa wanda kai baka sani. Suna da yawa, kai kana gani ka gane amma baka gane ba. Wani ya ce, idza rumta al-uluma bi ghairi shaykhin dalalta an as-sirat al-mustaqim wa taltabisu al-umuru alayka hatta takuna adalla min tumal Hakim. يظن الغمر أن القلوب تادي أخا فهم لإدراك العلوم ولا يدري الجهول بأن فيها غوامض حيرت أقل الفهيم. Shi wanda bai san ilimi ba ɗauka wai in kana da littattafai kawai za ka karanta ka gane ka yi, bai zai yi ba. Ya ce a cikin ilimin akwai wasu matsaloli masu zurfi, malamai ma yana rikita su, da ƙyar suke fahimta, wani ma ba fahimta sai a kura kawai, balle sana wanda ba malami ba. To idan kana son ka ce za ka yi ilimi ba tare da malami ba, za ka ɓata, sai ka fi Tumal Hakimi ɓata. Tumal Hakim ya zo ya karanta hadisin alhabbatu sauda da wa'u min kulli da. Alhabbatu sauda sunan ƙwaya ne, wani tsiro ne wanda ake ce masa da sauran zama habbatu sauda ake cewa, magani ne na kowane cuta. To shi da ya zo sai ya karanta alhayyatu sauda, wajen bawon ɗin nan sai ya karanta shi ya'u, baƙin maciji yana maganin kowane ciwo. Sai dinga yanka baƙin maciji yana ba marasa lafiya suna mutuwa, guba. To da a gaban malami ne in ya zo ya ce alhayyatu sauda, malamin sai ya ce a'a, alhabbatu sauda ne, sai ya gyara shi kenan. Wani magani ne wanda manzon sa ya ba da shi. To shine amfanin malami. Sannan kuma akwai karatun da za ka yi nazarinsa ba za ka iya riƙe shi ba sai in malami ne ya karantar da kai. In ya koya maka sai ka ji ka riƙe. In kai za ka je ka duba kuma, ko ka duba ka fahimta ya kamanta. Akwai karatun da in ka zo malami ya zo yana yin sa, to a lokacin da yake yana hararo lokacin da malaminsa yake koya masa wannan karatun, sai ga malamin a gabansa kawai a zuciyarsa yana bayani, yana bayani, sai dinga ɗaukan wannan bayanin kawai yana bayarwa. Wani karatun ma ba za ka tina shi ba sai an tambaye ka, ko magana ta zo a kai, sai ka tina kun yi karatun nan da malamin ka wani, sai kawai ka gan shi a gabanka a zuciyanka kawai gashi nan yana ta maka bayani, sai ka dinga zubo da bayanai. So dole sai an samu, sai an yi karatu a gaban malamai. Sannan na ƙarshe ɗulu zamani, shine tsawon zamani, ka daɗe kana yi. Wani yana tamani wai in yayi shekara 10 shikenan ya zama malami. Ina shekara 10 ka fara karatu dai. In kai mai ƙoƙari ne, ka fara samun foundation na karatu. To da dole sai ka daɗe kana yi. Amma ɗan lokaci shekara 1 kawai na zama malami, ko kuma bari in je ɗan tsakuro, na tsakuro sai in zo in karantar nima. Yanzu akwai masu tafsirin da a ranar zai je a bashi sumuni ɗaya na tafsirin, shi kenan sai zo masallacin su shi kuma ya karantar da wannan sumuni, ya zama malami. Ya riƙe bai riƙe ba, wallahi alam. Ai shi karatu sai an daɗe ana yin sa ake riƙe shi, sai ya zama jini da tsoka. Zaka ga farkonsa in kana yin sa fassara kawai kake riƙewa, kai baƙin ma da ƙyar kake iya ja, kai ƙoƙari kana gyara baƙin, sai ka riƙe fassara amma baka san ma'ana ba. Kana tafiya, kana tafiya, sai ka dinga riƙe ma'anan. Bayan fa ka wuce wasu littattafai maka gane ma'anan su ba, to na gaban ne za su koya maka ma'anan littattafan bayan. To ka san ma'anan amma ilimin babu shi sai lokacin da ka zo ka buɗe littafi ka karanta. To a lokacin sai ka gane lalle matsalar nan fa sai tana cikin littafi kaza, ga ta nan. Amma in ka rufe littafin babu ilimin, babu shi. Amma in kana yi, kana yi, sai ilimin ya zauna a kwakwalwanka, zai maka jini da tsoka. Ko daga bacci aka tashe ka za ka iya ba da ilimin, saboda ka daɗe kana bugawa.
Ka samu ɗulu zamani, tsawon zamani. Shine Imamu Shafi yake cewa: ilmi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni, sadri wi'a'un lahu la batna sunduqin, in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Ce ilimi na yana tare da ni a duk inda nake, ba yana cikin akwati ko kanta cikin littattafai ba, a'a. In ina gida, ilimi na na gida. In ina kasuwa ma ka tare ni, zan baka ilimi. To wannan shine malami kenan, mai tafiya da iliminsa, ba wanda sai ya je ya buɗe littafi ba tukun. In ka tambaye ya ce, a to bari in je in duba maka, a to da sauransa. Ba wai in ya je duban da gaskiya gane ya baka shikenan, amma dai iliminsa baya kwakwalwansa. To zaka ilimi dole a hankali ne yake zama, yau da gobe kana yi, ka karanta, ka karantar, ka sake karantawa, ka maimaita. Shi sa ake so a fara da ƙanana ƙananan littattafai a tafi sama, saboda na saman suna maimaita abin da na baya suka faɗa da daɗi, kaga ka ƙara karanta shi. Sannan ka zauna a gaban malami mai ɗalibai da yawa, littattafan da ka wuce ana karanta su, kana jin su, wanda baka zo ba ka fara fahimtar su kafin ka zo. Inda kake ma wani, inda kai jiya wani ya zo ya yi shi yau, inda baka gane ba ka ƙara ganewa. Da haka ake malunta. Sai ka ga duk ka riƙe littattafan, saboda yau da gobe kawai ana yi. To dole sai ka samu tulu zamani, wato tsawon zamani, ka daɗe kana yi. Kar mu ce tamani yan shekaru, duk wanda ka gani ya daɗe ne. Bayan ka gama ɗalibtan ilimi, sai ka zo ka fara karantarwa, ka yi shekaru kafin ka zama malami. Duk lokacin ne ilimin da ya zauna. To sannan kuma dole ya zama na lokacin da kake neman ilimi, in dai ilimi ne na ka zama malami, ba yaƙi da jahilci ba, to sai ka samu mabadi'ul ilmi da usulul ilmi da qawaidul ilmi, sannan ka tafi zuwa ga gaya. Mabadi shine farko farko, kowane fanni ka fara daga farkonsa. Da haka ake a ƙasar mu, haka ake a kowace ƙasa. Ɗan ƙanana ƙanana da tafi har ka tafi sama. Sannan haka nan sai ka je kuma ka samu usul na ilimi da ƙa'idodinsa. Wato kowane fanni yana da usul ɗinsa. Yanzu in fiƙihu ne kake son ka fahimta, akwai usulul fiqh, inda aka ɗauko fiƙihu. Shine abin nan hanyoyi, a turuqul lati tawassalu biha listinbadi al-ahkam shar'iyya, hanyoyin da aka yi istinbadi. Su malamin fiqh na da mujtahidai, ina suka bi suka gano mana hukunce hukunce na? To ga ka'idodin. Al'amru yufidu al-wujub. Duk inda ka ji umarnin Allah, to wajibi ne, sai an samu dalilin da ya nuna ba wajibi ba. Anna yufidu tahrim. Allah ya hana abu haramun ne, sai an samu hujjan da ya nuna makaruhi ne, ba haramun ba ne. Irin su al-mutlaq yumal al-muqayyad, al-mujmal yubayyan, al-amu yukhassas. Duka wannan su dilatul iqtida, su abun dilatul ishara, dilatul iqtiran, su at-tanbih wal ima, fa wal khitab. Wayannan ilmun muka ne masu zurfi wanda ba muhallin faɗan su ba ne a nan. To amma duk malamin da kaga yana warware matsaloli na ilimi, to yana da wayannan ƙa'idodi, amma ba dole sai ya faɗa maka su ba, ba lalle ne ya gaya maka, in dai malami ne sosai. Sannan akwai alkawa'id, ƙa'idodi na ilimin shari'a da na ilimin lugha. Ilimin lugha, harshen Larabci, dole sai ka san shi kafin ka iya fahimtan Alƙur'ani da sunna da littattafan shari'a. Shi yasa magabata, kamar da Ibn Adbar yake faɗa, sun koyi ilimin harshen Larabci, wanda in suna bayani za ka ɗauka iya abin da suka karanta kenan, saboda bayan da za a yi ka fahimci shari'a sai ka koyi ilimin Larabci, don da Larabci ne aka wallafa littattafan shari'a. Masu karanta Islamic studies da Turanci suna yaƙi da jahilci ne. Wannan shine gaskiyar magana. Sai ka karanta shi da littattafansa na Larabci na magabata kafin ka zama malami, sai dai in ya haɗa duka, yana wannan kuma yana wancan. Amma in iya Islamic studies ya karanta da Turanci, to ya yaƙi da jahilci ne, dan bai zai iya istinbadi na hukunce hukunce. So zaka dole sai littattafan Larabci. To in baka iya Larabcin ba, ya zaka yi? Dole sai ka san nahwu. العلم بأصول وقواعد يعرف بها أواخر الكلمات العربية إعرابا وبناء. Sai ka san ƙarshen kowace kalma na Larabci, in wasalinta ya zo fataha me ma'anan, in rufa'a me ma'anan, in kisra me ma'anan. Kowane wasali ya canja, ma'ana tana canjawa. Sai ka san wannan fi'ili, wannan fa'ili, wannan maf'ulun bihi, wannan maf'ulun li ajali, wannan hal, wannan tamyiz, mubtada wal khabar. Dole sai ka karanta. Ka fara shi daga ƙananan littattafai har ka tafi Ibnu Malik, Je ka karanta. So in baka san wannan ba, to ba za ka fahimci karatu. Wa kullu man lam ya'rif al-i'raba fala yazalu yatruku sawaba. Duk wanda bai san nahwu ba zai bar daidai, ba daidai yake fassarar sa ba. Sai dai a lokacin da yake fassara ba sai ya gaya maka wannan wurin ga ka'idansa na nahwu ba, a'a, fassaran ta fito ya gaya maka ita kawai. Annahu qantaratul adabi, hal ahadun yujawizu al-bahra illa bil qanatiri, law ta'lamu at-tayru ma fi an-nahwi min adabin hannat wa annat ilayhi bil manaqir. Wannan ilimi na larabci shine ilimin nahwu, shine gada na wanda zaka samu sauran ilmin muka. Shi yana shiga kowane ilimi, ilimin lugha, haka nan balaga, ilimin sanin ma'anoni, haka nan sarfu. Kalma in ta canja yadda aka gina ta, to ma'anan tana canjawa. In ka ce kasara, ya karya, to in an ƙara mata hamza da nunun fa, in kasara, sai ka ce ya karye da kansa kenan. Sai ka ce ziyadatul hamzati wan nuni tufidul mutawa. Kadima sai ka ce taqaddama, jama'a ya tattara, tajamma'a ya tattaru, ijtama'a ya haɗu. Kawai harafi ɗaya aka ƙara ko harafi da yawa. Ista'lama ya nemi sani, ya nemi amar ƙarin bayani. Ta'allama ya yi ta dagewa sai ya sani. Alima ya sani, allama ya sanar, alama ya sanar. Kowanne kuma da ma'anarsa. Alama kaman ka yi ka shelanta abu kaza kaza ne, allama kuma ka koyar da ilimi. To dole sai ka san irin wa'annan, ya ake gina kalma. In ka san kalma ɗaya, duk yadda ta canja ka san ma'anan da ta canja, saboda ka karanta sarfu, ka san wa'annan ƙa'idodi. Sannan haka nan ƙa'idodi na fiqhu da na tafsiri da na hadisi, kowane fanni da ka sani akwai ƙawa'id nasa. Akwai qawaidul fiqhiyya irin su al'umuru bi maqasidiha, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, ad-darar yuzal, al-yaqinu la yazulu bi-shakk. Kowanne kuma akwai ƙa'idodi ƙanana da suke ƙarƙashin sa. Mutum ya ce ya ce wa matarsa ki tafi gida, ta me hukunci? Ta saku kenan, fita ki bar min gida nan. Ya kore ta tafi gida, ta saku ko bata saku ba? Sai mu ce a'a, me manufarsa? In ya ce saki yake nufi, to ta saku, saboda al'umuru bi maqasidiha, ana hukunci da abin da kake kai nufi. In ya ce ba saki ba ne, yana cin yana zuwa ta je gida ta huta ko ya horar da ita, sai mu ce ba saki ba ne, saboda al'umuru bi maqasidiha. Ka'ida ɗaya abubuwa da yawa za su shiga ciki. Na baka ƴata, na ka bani ita ta min hidima ko ka aura mini ita, manufarka ne zai nuna wannan. Al'umuru bi maqasidiha. To haka nan da yawa irin su al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. In ba ka yi sallah sai ba ka yi a zaune, in ba ka yi alwala ba ka yi taimama, in alwalan ta gagara ma ka yi sallan haka, ba alwalan ba taimama ka yi sallan haka. Irin su ad-dararu yuzal, mutum ya zo gidanka ya zo ya buɗe wata ƙofa yana hango maka cikin gidanka, wani window, dole sai toshe, yana kallon sirrin gidanka. Ko wata hanyar ruwa kwata ka yi wa wanke wanke sai ya shigo gidanka. Ba zai ce ai ni a gidana nake wanke wanke, to ai kana shigo min da ruwa. Ad-darar yuzal dole a kusa da wannan. Sannan in ya ce ai a nan ka same ni, ni tuntunin hanyar ruwa na ana yake, kai ne daga baya ka zo kai gida a nan, to wannan sai a ce ba hujja ba ne. Akwai ka'ida a ƙarƙashin wannan, shine ad-dararu la yakunu qadiman. Cutarwa ba a cewa tunda tsohuwa ce a batta, ina da ɗaiɗiya ce a batta. Irin wannan ƙa'idodin malamai suna nan, yana nan a cikin ƙirjinsu da ƙwaƙwalwansu, kuma da shi suke fidda hukunce-hukuncen shari'a, amma ba sai sun gaya maka ba, ba sai sun gaya maka. Sai yana so ya zama malami, dole sai ya koyi irin waɗannan abubuwa ne. Sannan daga nan kuma kai ta karatu har ka kai zuwa ga inda ake son a kai, shine ka kai gaya. Imamu Shafi'i yana cewa haqqun ala talabatil ilmi bulughu ghayati. Dole ne ɗaliban ilimi su yi karatu har sai sun kai gayansa. To amma gaya ba yana nufin su kure ba, domin lokacin da ka zama ka fara wa'azi kai ana ganin ka malam, to in baka ilimi da yawa ba, to barnan da zaka yi ba kaɗan ba ne, don komai mutane sai su ɗauka ka sani ne, kuma alhalin baka sani ba. To ko baka kure ilimi ba, a kure shi ilimin shari'a, amma dai za ka yi ilimi mai yawa in kana da ƙa'idodi da dalilai, to za ka samu ilimi mai yawa wanda za ka rore al'umma matsalolinsu da yawa, saboda kana da tushe a iliminka, akan asasi ka assasa ilimi, ka bi hanyar da ake bi. To.
Amma ba ka iya ƙure ilimi. Wani ya ce wa kulli man yadda'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Ka gaya wanda yake cewa ni na san dukkan ilimi, sai a ce ka san wani abu dai, amma abubuwa da yawa kuma sun kubuce maka. Ba wani tinƙaho da mutum zai ce ya san komai, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Dan kaɗan aka ba mu, dan kaɗan ne. Shi yasa za ka yi tsawon shekara ko shekara 1000 kai kana karatu, kuma sannan ka bawa lokutanka, duk lokutanka a ce karatu ne, to za ka samu wani ɓangare ne. Shine al-ilmu in a'taitahu kullaka yu'tika ba'dahu. Ilimi in ka bashi gaba ɗayan ka zai baka shashin sa. So amma li kulli mujtahidin nasibun, kowa yana da, duk wani mujtahidi yana da ƙoƙari, in dai kai ƙoƙari Allah zai baka. To sannan ilimin kuma wani yafi wani ilimi, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wani yana da ilimi, to wani ya fi shi. Amma fa in an ce wani ya fi wani ilimi, kar ka ɗauka a ko ta wani ɓangare ya fi shi, ba lallai ba ne. Gila ya fi shi ilimin hadisi ne, amma bai kai shi fiqh ba, ko ya fi shi fiqh bai kai shi tafsiri ba, ko ya fi tafsiri bai kai shi ilimin aqida ba, ko bai kai shi ilimin sira ba, tarihi. Saboda haka za a ce a jumlace wani ya fi wani ne, amma da za a zo a kasa a faifai fa, shi ma wancan ne akwai inda ya fi wannan. Shi yasa da zaka malamai zaka bi za ga kowa akwai ta inda ya fi ƙwarewa, akwai ta inda ya fi ƙwarewa, sai dai in baka lura ba. To amma abin da ake so ga wanda yake son ya zama malami shine kowane fanni aka taba a jika a wajen, ko da ka zurfafa a wani fannin, amma kowane fanni kuma aka taba ba za a barka a baya ba. Shine ma'anan khudh min kulli shay'in shay'an wa khudh min shay'in kullahu. Kowane fanni ka samu rabonka, sai ka ɗauki wani fanni kuma sai ka zurfafa a cikinsa. Sai a ce maka malamin hadisi ko malamin qur'ani ko malamin fiqh ko malamin lugha ko malamin tarihi. Amma duk inda aka taɓa ka a jika, to kai ne malami bi ma'anar kalima. Amma ɓangare ɗaya kawai, a kai sai dai a ce maka malamin kaza kawai. Amma ko ina aka taɓo ka, wani daga cikin Abu Suleiman sai zo ya samu ana karanta arudi, ilimin arudi fanni ne na waƙa, za ka tsara waƙe. Sai ya ji ana mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'alun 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 fa'alun. Yace to wannan irin ilimi ne? Aka ce masa ilimin arudi ne, ilimin waƙa ne, mafa'ilun fa'ilatun mafa'ilun fa'il, haka ake haddace shi kuma sai ya hau kan waƙa. In dawil kake so, bahrul dawil ko bahrul wafi ko bahrul kamil ko bahrul mudari, duk yanda kake son ka auna waƙan ka, to akwai ma'auni na wannan waƙa ɗin. Ana ta bayani bai san komai ba. Sai ce ilimi a ce akwai wani fanni, fannun min alfunun la arifu fiha shay'an, a ce akwai wani fanni na ilimi a duniya ban san komai ba, har in ɗauki kaskanci. Yace wala ba zan yadda ba. Da tsufansa da komai ya je rufe ɗaki ya kama haddace tafa'il. Dattijo kawai ya ji an zo wucewa yana mustaf'ilun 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 mutafa'ilun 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 mafa'ilun fa'ilatun mafa'ilun fa'ilatun, domin ya yi riƙe wannan fannin, kada wata ran a zo ana magana malamai suna tattaunawa shi kuma ya zama bai da abun cewa a ciki. To kar ka taɓa yadda kana malami a ce ga wani fanni wai za a zo a yi kwana haka kai a barka ɗan kallo. A kar ka yadda da wannan ƙasƙanci, malamai magabata ba sa yadda da wannan. Amma ba ka iya ƙure kowane fanni, za ka ɗauki abin da ka ɗauka. Sai wani ɗalibin ka ma ya san wani abu a fannin kai baka san shi ba, ko ya fi ka fahimtansa ta wani ɓangare. To bayan wannan, yanzu idan ka duba, tunda mun ce ni da ɗazu ne ma nake duba topic ɗin, aka ce a garin Hausa ne, menene malunta da malamai a ƙasar Hausa. To bari mu shigo da ƙasar Hausa. Ɗazu ne ina duba a social media sanarwa ne na ga a ƙasar Hausa. To yanzu a ƙasar Hausa galibin malamai mu suna bin wa'annan hanyoyi da yawansu. Wani in ya je ɗan karanta wani ɗan littafi da zai iya wa'azi kawai, shikenan sai ya zama malami, kuma za a masa fatawa ko ce irin fatawa. To daga nan kuma bai zai karatu ba. Duk wanda bai nuna ba ya fara, ba inda zai je. Shine malamai suke cewa man tasaddara qabla awanihi faqad tasadda li hawanihi. Duk wanda ya fito da kansa wai a matsayin malami kuma lokacin fitowansa bai yi ba, to ya bijirowa da kansa ne ga inda zai walakanta kawai. Zaka ga yana tsoron fatawa, za ga yana tsoron wasu fannoni, bai isa ya karantar da kai wasu fannoni, sai duba mai dan sauƙi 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 dai kawai.
Ko ya cika ku da surutu ba ku ganewa, maimakon ya ba ku ilimi. To da yawa a ƙasashenmu na Hausa ana samu, amma ba Hausa ne kawai, kowane ƙasa ma ana samu. Wasu ma malamai yan tsubbu ne aka ɗauke su malamai, yan tsubbu. Wani rubutun sha kawai yake ana biyansa, sana'arsa rubutun sha ne, za a je a kai masa fatawa, yana matsayin malami. Wani boka ne, gara yanzu da da'awar sunna ta yaɗu, wallahi da boka ya an ɗauke su malamai ne, zan je wajen malam wani ya je duba mata ko ya duba masa, wai kuma shine malaminsa, wai malaminsa ne, amma bokansa ne ba. To wannan su ne malamai, wasu malamai a ƙasar Hausa, amma alhamdulillah an samu canji a shekarun nan saboda yawan masu karantarwa wanda suka yi karatun da gaske suke abin da suke karantarwa. To sai maluntan ba ta yiwuwa dole sai da karantarwa. Idan ka samu ilimin nan sunanka malam, amma ba a ce maka mai malunta malami kenan sai in kana karantarwa. Domin bayan da za a yi a ce malunta kuma babu karantarwa. Kaga sai kana karantarwa, sai kana da'awa, sai kana amsa fatawa, to ka zama malami kenan, kana da malunta. Karantarwan shine yaɗa ilimi, yaɗa ilimi. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kaga dole ka karanta alqur'ani, ka koyi karatu alqur'ani, kuma ka koyi karantar da shi. Wannan hadisin ba yana nufin koyan qira'an alqur'ani kawai ba, hadda ma'anan alqur'ani da ilimin da ke cikin alqur'ani, kuma ka karantar da shi. Kai ka fi kowa alkhairi kenan. Al-ilmu wat ta'allum wat ta'lim, ka koyi ilimin kuma sannan ka koyar da shi, sannan ka dinga da'awa, kana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, kana ainihin kiran mutane zuwa ga umarni da kyakkyawan aiki da hana munana. Wannan abu mai kyau ne a yi shi, wannan abu mara kyau ne a yi shi. To wannan fardu kifaya ne. Allah bai wajabta dukkaninmu mu zama malamai ba, don bai zai yiwu ba. In kowa aka ce shagala da ilimi ya zama malami, to waye da ya sayar mana da yadin da zamu ci? Wa zai noma mana abincin da zamu ci? Abubuwa na rayuwar nan wa zai shigo masallacin nan, wa zai gina mana shi? Kowa je ya zama malamin addini? Bai yiwuwa. Amma dole a cikin al'umma a samu malamai wanda su sauran mutane suke komawa zuwa gare su domin fahimtar addininsu. Duk abin da ya shige musu duhu su koma, duk abin da in kai wannan shikenan. Dama kun aliman aw muta'alliman aw sa'ilan aw mustami'an wala takun al-khamisa fata'lam. Ka zama malami, in ba ka zama malami ba ka zama mai neman ilimi, ɗalibin ilimi. In ba ka ba ka zama mai tambaya, in ba ka zama mai sauraron malamai, kana zuwa wurin yaran karatu ko kana ji a rediyo da talabijin da wayoyinka. Amma kar ka yadda ka zama na biyar. In ka zama na biyar zaka halaka, shine jahili. Shi ba malami ba, ba ɗalibin ilimi ba, ba mai zuwa wurin karatuttukan malamai ba, ba mai sauraron su ba, kuma ba mai tambaya ba a matsalolin addininsa ba. To wannan shi ake cewa ƙungurmin jahili. In ka zama wannan ka halaka. Amma in kana cikin guda hudun nan shikenan. Amma zama malam kuma wannan wasu dole ne a cikin al'umma su zama malamai don su shiryar da al'umma, domin an rasa su to kuma an samu matsala. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Dole a samu wasu masu umarni da kyakkyawa aiki, masu hana munanan ayyuka, suna kira zuwa ga addinin Allah. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Za a tafi yaƙi, amma sariya manzo Allah yana gida ya tura wasu yaƙi. Allah ya ce to kar a tafi gaba ɗaya, wasu su tafi yaƙi, wasu su zauna tare da manzo su ma su yi ilimi. In wayancan sun dawo sai su koya musu wannan ilimi. To kaga fardu kifaya. Da za a ce kowa sai ya iya rabon gado, wajibi ne duk kai ko iya malamai, a ce duk wani malami mai karantarwa ko wa'azi sai ya iya rabon gado kafin ya karantar, da yawa za su aje karantarwa. To amma Allah bai ɗora wa ba. In wasu sun iya kawai shikenan sun ɗauke wa waɗanda ba su iya ba, waɗanda ba su iya ba. To yaya ake karantarwa? Karantarwan ana yin ta ne yadda ya dace gwargwadon buƙatan mutane. Wayannan me suke buƙata? A karantar da su tauhidi, koya musu tauhidi. Sun fahimci tauhidi, sallah, azumi, kowa wannan ɗabi'unsu ba masu gyara musu halayensu. Wannan shine aikin al'ulama'ur rabbaniyun, malamai na Allah. Kamar yadda Allah ta ke cewa lakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Ku zama malamai na Allah saboda kuna karantar da littafin Allah, kuna karantar da ilimi, kuma kuna karatu.
Ilimin ba ka zama malami sai kana karatu, kana karantarwa. Ko ka zama ka yi ilimin, kana iya shiga littattafai ka fahimta, to fa sai ka yi bincike ko kana yin karatun, sannan za ka iya karantarwa daidai. In ba haka ba, akwai abun da kana tamanin haka ne, za ka zo ka faɗa mutane shi, daga baya in ka je ka buɗe littafi sai ka samu ba haka ba ne. Amma in kullum a cikin karatu kake da karantarwa, to ba za a dinga samun wannan kurakuren da yawa. To alim, malami wanda yake rabbani na Allah, shine wanda yake karantar da mutane irin karantar wanda ta dace. Abdullahi abun nan, Sayyidina Ali, Ali bin Abi Talib, ya ce su ne waɗanda suke wato zuba wa mutane hikima, shine ilimi, kuma su tarbiyantar da su akan ilimi. Me ma'anan tarbiyantar da su akan ilimi? Yau in suka ba su, gobe su ƙara musu, gobe su maimaita musu, a haka har su taso cikin ilimi. Su ne al'ulama'ur rabbani. Abdullahi bin Abbas ya ce su ne al-fuqaha al-muallimun, malaman fiqh masu koya mutane karatu. Abu kaza halal, abu kaza haram, kaza wajibi ne, mustahabbi ne, wannan zai bata maka sallah ko aurenka ko ibadanka. Malamai da suka san hukunce hukunce wato ainihin na shari'a. Wasu suka ce wanda suka san halal da haram da umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka. Duk dai harka ta malunta dole ne a yi ta da hikima. Me wane yake buƙata na karantar da shi, in karantar da shi, ba me zai burge wane ya ji daɗi ba, a'a. In ta inda yake da matsala, to ta nan zaka karantar da shi don ka kawar da wannan matsalar nasa. Inda yake da jahilci, nan zaka kawar masa da jahilci. Ba wani abu ne in ka gaya masa zai ji daɗi ya yi dariya ko ya kabbara ba, a'a. Wannan ba ulama'ur rabbaniyun ba ne masu yin wannan. Malamai masu tarbiyyantar da al'umma, ta ina kake da matsala. Baka ji wani yanzu ya tambayi maza sun ce imin nasiha, imin wasi, sai ce la ta gazab, kar kai fushi. Me yasa? Fushi ne matsalansa. Wanda zai ce to ni ko ya Rasulullah, me ya kamata ne, me yafi min? Kai sallah akan lokaci. Saboda shi ko baya sallah akan lokaci. Kowa za a duba me ya dace da shi sai a bashi amsa. Tambayan kuma ɗaya. Wani ya ce me yafi a musulunci? Ka dinga ciyar da abinci kuma ka dinga mutane sallama. Ya duba matsalansa, baya ci, baya sadaka sosai, baya sallama. To haka malamai zai kamata su yi. Menene matsalan al'umma? A karantar da su wannan matsalan. Ba me suke so suke sha'awa zai musu nishaɗi ba, wannan shirme ne kawai. Me suke buƙata? In sun san wannan abun, a ɗora a gaba, a tafi a gaba a karantarwan. Idan zan fassara wannan ayan ko hadisi, a cikin abubuwan da na karanto cikin littattafai masu zurfi, dogaye, manya-manyan littattafai, wani abu ne in na yi wa masu sauraro bayani ya fi musu amfani kuma za su fahimta, sai in gaya musu iya wannan. Sauran abubuwa da na karanta kuma yana gefe. In na gama karatu na, ka min tambaya, ka taɓo wancan na gefe da na ajiye, sai in zubo maka shi. Da na ɗauka kwakwalwanka ba za ta ɗauka ba ne, yanzu sai ka tambaya. Kai da ka tambayan, kaga ka nuna kwakwalwanka za ta ɗauka, sai in baka. In ban baka ba, in baka tambaya ba, sai tashi a haka. Sai wataran kuma shi kuma in karatu ya zo kansa, sai ya fito da shi. Su ne malamai na Allah masu karantarwa. Kawai shiryan al'umma shine a gabansu, shiryan al'umma. So da haka kullum yana cikin bahasi, yana cikin bincike, research, yana karanta littattafai, yana haddace wannan, domin kar ya samu matsala a wajen karantarwansa, ya faɗi abin da Ubangiji ta'ala ba shi yake nufi ba. Sai Allah ta'ala sai tambaye ka: wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sai Allah ya tambaye ka. So da sai ka koma, in kai shakkan hadisin nan sai ka koma, in kai shakkan ma'anan ayan haka take, koma tafsiri kafin ka faɗe ta wajen karatunka. Wannan hukunci haka yake, in kana shakka ka koma, in kana da yaƙini ka zo ka faɗa, ka zo ka faɗa. Kullum kana neman fa'ida kullum. To iliminka yana ƙaruwa, sannan kuma kana ƙarar da al'umma. Amma in baka ƙara shi, to daga karantarwan zaka dawo surutu ne kawai, ba wani abu sabo. So da ka dole ya zamana kai ma kana ƙarawa, kuma ilimin karantar da shi yana sa ya ƙaru, saboda kai ma kana ƙarin bincike. Shi ne ke cewa yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Ilimi yana ƙara, yana ƙaruwa in kana yawan ba da shi. In ka riƙe shi kuma, to raguwa yake, don zaka manta shi. To bayan mai karantarwa bai zai zama daidai da wanda baya karantarwa ba, don shi iliminsa babu ci gaba a ciki. Abin da ya sani ma yau da gobe zai iya manta shi. To ka karantar da al'umma abin da ya dace ka karantar da su. Sannan kuma ɓoye ilimi haramun ne, haramun ne ɓoye ilimi. Ka yi karatu sai ka zauna kawai, Allah ya maka ni'ima na ilimi, kai ba ruwanka da karantar da mutane, ba wa'azi, ba da'awa, A maka tambaya ma kila ba za ka amsa. To shari'a ba ta yadda da wannan ba. Abu Huraira yana karantar da hadisi. So suka ce, kai ka yawaita karantar da hadisi. Sai ce, walau da ayata ni fi kitabillah lama haddathtu adan hadisi. Ba don ayoyi guda biyu a littafin Allah ba, ba wanda zan karantar da shi hadisi, da sai koyi ilimin hadisi na. To amma akwai ayoyi guda biyu alqur'ani wanda suke wajabta maka sai ka fito da ilimin ka. Shine innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Waɗanda suke ɓoye ilimi bayan Allah ya saukar da shi na shiriya da hujjoji, bayan Allah ya saukar da shi a Alƙur'ani ya bayyana shi, suka ɓoye, to wayannan Allah ya tsine musu, kuma masu tsinuwa ma sun tsine musu. Allah ya tsine wa mai ɓoye ilimi, sai dai wanda ya tuba, ya gyara halayensa, ya bayyana ilimin bayan da ya ɓoye, to sai Allah sai ya karɓi tubansa. Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Ta kaga dole ka fito da shi, baka ci ta zama ba ka zauna ka ce wai a'a, ai ba dole ba ne da sauransu. Sannan hadisi ya inganta a Musnad na Imam Ahmad, manzala sun ce, man katama ilman ya'lamuhu aljamahu Allah yawm al-qiyamati bil lijamin min nar. Duk wanda ya koyi wani ilimi da ya sani, to Allah zai masa linzami na wuta ranar alkiyama. Ilimi na shari'a. Kaga baka ci zama ba. Saura minti na a yau ka yi, na ji sai na yi awa 2. Abu na gaba shine fatawa. Kaga baka zama malami baka fatawa, sai dai za a ce maka malamin wa'azi, amma ba malami haka kawai kalmar maluntawa. Za ka samu wani wa'azi ya iya amma ban da tambayoyi. To malamin wa'azi kenan, muna da su da yawa wanda za su iya sa ka kuka, su yi wa'azi kai kuka, imanin ka ya karu ya karu, amma ka tambaye su hukunce hukuncen aurenka ko kasuwancinka bai sani ba. To yana nan yana ba da gudunmuwansa a inda a ɓangarensa shi ma. To amma akwai wanda duk ta inda ka taɓo shi nan kamar fatawa zai baka amsa. Abinda bai sani ba na fatawanka shine kaɗan akan abin da ya sani. Wanda ya sani ya fi yawa akan da bai sani ba. To kaga fatawa kuma kala biyu ne, mu muke ce mata fatawa. Akwai neman ƙarin bayani, shi ma tambaya ne. Wannan aya mai take nufi, wannan abun kan ya bayanin sa yake. Sannan akwai kuma wato tambaya, abu ne mai sauƙi sai a tambaye ka shi, bai faru ba ma, kana son je ka bai sai a gaya maka shi. Sannan akwai asalin fatawan, shine abu ya faru kana son ka ji hukuncinsa don ka ɗabbaka shi. Wata harka ne ta kasuwanci, ga ta nan za ka yi ta, amma ka so ka sani halal ne ko haram ka yi ta, sai ka buga malami wa ko ka tambaye shi. To na ce mata nazila, in ya ce maka halal ne za ka yi, in ya ce haramun za ka bari, wannan shine haƙiƙanin fatawa. Ka gaya wa matarka wata kalma baka sani ba, saki ne ko ba saki ba. In ya ce maka saki ne shikenan, in ba saki ba ne ka ci gaba da zama da matarka, wannan shine fatawa. To irin wannan ne ake cewa idan za ka ba da fatawa irin wannan, ka sa aljanna da wuta a gabanka, ko ka sa wutar jahannama a gabanka, kana faɗan son zuciyanka za ka faɗa wutar jahannama. Don kana faɗa za a yi aiki da shi, kana faɗa in haramun ɗin ne za a aikata shi. Amma in wasu tambayoyi ne kila na ɗalibin ilimi, kila ma da ka bashi amsan bai gamsu ba, shi ma zai je ya bincika ya gane. Shi wannan hakika ba fatawa ba ne, amsa tambaya sunansa, tambaya da amsa ne. To malami shine mai amsa fatawoyi, kuma dole sai ya amsa. Amma mai amsa fatawa sai ya kai ya amsa sannan ya amsa. Su ne malamai fuqaha wanda suka san hukunce-hukuncen shari'a. A tambayoyin mutane in ka kasa su 100, to kashi 90 fikihu ne, hukunce-hukuncen ibada da hukunce-hukuncen mu'amala. A kai saura nawa? Kashi 10 ko? Kashi 5 ya zama aƙida, babin tauhidi, kashi 5 kuma babin ɗabi'u. To a sai malami mai fatawa dole sai ya san me? Sai ya san fikihu, hukunce-hukuncen shari'a. Shine ma'rifatul ahkami shar'iyya al-amaliyya al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya. Abu kaza hukuncin sa kaza ga dalilin sa, abu kaza hukuncin sa kaza ga dalilin sa. Kuma in an tambaye ka dole ka ba da amsa. Shi ma akwai hadisi, manzo sama ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allah bil lijamin min nar. Wanda aka tambaye shi ilimi ya ɓoye, to Allah zai masa linzami na wuta ranar alkiyama. To amma in baka kai ba, to Allah ka ce ban sani ba. La adari nisful ilmi, ban sani ba rabin ilimi ne. Don zaka je ka nema, amma ka nuna ka sani kaga jahilci. Imamu abun nan, Imam Malik yana cewa Duk wanda yake baya son ya ce ban sani ba, to an gama da shi. Me ma'ana an gama da shi? Jahilai da kake ga jahilai ne, kana duk abin amsar da aka tambaye ka ka bayar ko baka sani ba, yau da gobe za su gane cewa da ka kake ba da amsa. Kai kana yi ne don ka samu ɗaukaka, amma ba haka ɗaukakan take ba, ko ka same ta za ta rushe. Wa qul abin nan wanda duk yake cewa wa man kana yahwa an yura mutasaddiran wa yakrahu la adri usiba al-maqatil. Duk wanda yake son ɗaukaka ma bai iya kalman ban sani ba, to wannan an gama da shi, an samu makasarsa, don dole wata ran za a gano shi yau da gobe. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Wa ma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa 'ala an-nasi tu'lami. Ko kana tamani ba za a gane ka ba, to za a gane. Kawai ka ce ban sani ba. Manzo Allah an tambaye shi man ruhu, ya ce ban sani ba. Me ruhi? Ban sani ba. Yaushe kiyama za ta tashi? Mal mas'ulu an habi ala min sai ban sani ba. Kai ma kuma baka sani ba. Ba shikenan ba. Imam Malik, wasu daga Iraki aka turo wani da tambayoyi guda 40, aka ce a kawo abin nan muftil Madina, shine alimul Madina, malamin da ke fatawa. In yana nan ma ba mai fatawa Madina. Sai amsa guda shida, guda 20 da 34 bai san su ba. Sai ya ce masa, yanzu kai yanda ka shaharar nan Malik, in koma Iraki in ce ka kasa amsa wannan fatawan? Sai ya ce kafin ka je Iraki ka kama yawo a Madina kororo kororo, ka ce ka tambayi Malik ya kasa baka amsa kafin ka wuce Iraki. Me zai same ka? Don an tambaye ka kace baka sani ba, me matsala a ciki? Ai wani ka sani ko? Kuma dama ilimi ba a iya kure shi, ba a iya kure shi. To in ka ga ana amsa fatawowi da ka malamin da ba su kai su amsa ba suna amsawa, to alaman tashin alƙiyama ne. Eh, don in alƙiyama ta zo tashi za a ɗauke ilimi, kuma da kaɗan kaɗan ne ake ɗaukewa. Shi yasa manzo sun ce inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudurin nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftu min ghairi ilmin fadallu wa adallu. Allah ta'ala baya karɓan ilimi da wato ainihin cire shi daga kirazan mutane. Ba wanda malami ne ya kwanta ya tashi gari ya ji shi jahili, ya tashi da safe ya ji shi jahili ba. Allah ba karɓar ilimi da haka, yana karɓar ilimi da karɓan malamin ne. Wannan malamin ya mutu ba irin sa ba, wannan ya mutu, sai malamai su kare, sai waɗanda ba masu ilimin ba sai su zama malamai, su dinga fatawa, ana tambayar su suna fatawa da jahilci, su ɓata su ɓatar, su ɓata su ɓatar. So in kai ba malamin fatawa ba ne, kawai kai wa'azinka, kawai kai nasihanka, ka sa mutane tsoron Allah, ka gyara musu halayensu, ka bar masu fatawa kuma su yi fatawa waɗanda suka san hukunce-hukunce wato ainihin na shari'a. To wannan shine malunta jama'a, bayanin da na yi nan: karantarwa, fatawa, karantarwa, fatawa bayan ka yi ilimi. To sai su waye malamin? Malamin su ne wanda suke yin wannan aiki, su ne masu bincike da karantarwa da amsa fatawa, su ake cewa malamai. Su kuma malamai suna da matsayi a cikin al'umma, duk da cewa ana so a dakatar da ni, amma nassoshi da suke nuna darajar malamai suna da yawa, kuma kullum ana karanta su. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Saboda haka masu ilimi suna da daraja. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah da kansa ya ce ya shaida, malamai sun shaida babu mata da gaskiya sai Allah. Man yuridillahu bi khairin yufaqihu fi din. Wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Duk wanda kage ya fahimci addini, Allah yana nufinsa da alkhairi. So ilimi yana da daraja wanda babu wani abu mai daraja a duniya irinsa. Ba shugabanci bai kai shi ba, don shugabancin mutum yana karewa, ko ka mutu ko ya kare tun a duniya. Arziki yana karewa kana raye ko ka mutu, in ka mutu ba za ka je lahira da kuɗi ba. Amma ilimi, daraja ta ilimi har a lahira akwai ta, har a aljanna ana shawartar malami. Ya suka ce al-ilmu fihi jalalatun wa mahabatun, al-ilmu anfa'u min kunuzil jawhari, tafna al-kunuzu ala zamani wa sarfiha, wal ilmu yabqa baqiyat al-asur. Ilimi yana da ɗaukaka, yana da daraja. Ilimi ya fi kuɗi. Kuɗi in ka ajiye miliyan 10, wanda ya zo ka bashi 5,000, wannan 10,000, wata ran za ka kaɗe ledan, buhun zai ƙare. Amma ilimi in kana ba da shi ƙaruwa yake, don photocopy kake bawa masu sauraro, original ɗin yana wurinka. In ya je ya ga bai fito sosai ba, ya duba duba bai gane ba, sai ce nan kan mene, sai dawo wurinka, sai ka gaya masa ga yanda wurin yake, saboda kai kake da original ɗin. Amma kuɗi ba za ka ba mutum photocopy ne? In ka kashe su sun tafi, sai dai ka nemi wasu. Ilimi kuma in ka ba da shi ya ƙara zama, ya ƙaru. So ba abin da ya kai ilimi daraja. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahha niyyatuhu.
Ilimi ba abun da yake daidai da shi a daraja ga wanda niyyarsa ta yi kyau, wato wanda yake da ikhlasi. Shi yasa dole malamai su zama masu ikhlasi. To ya ce su wannan, in dai kai tsakaninka da Allah kai shi ilimin addini, to babu kuma wanda ya kai ka, sai dai inda ma ba don Allah kai ba. Za mu zo akan siffofin malamai. Abin daga cikin abubuwan da ke nuna darajar ilimi shine gado ne na annabta. Eh, annabawa ba su bar kuɗi gado ba ko dukiya, sun bar ilimi ne. To wannan ilimin da suka bari shine malamai suke gada. Al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annaba, kamar da ya zo a hadisin manzo sama, innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al hitanu fil bahr, ko hatta al hitanu fi jawfil ma, wa inna fadla al alimi ala al abidi ka fadli al qamari laylatal badri ala sa'ir al kawakib, wa innal ulama'a warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, wa innama warathu al ilma, faman akhadha akhadha bi haddin wafir. Yace malami kowane abu yana nema masa gafara, har kifin da ke cikin ruwa, wata ruwan har tsuntsun da ke sama yana nema wa malami gafara, Allah ya gafarta masa zunubansa. Yace fifikon malami da mai ibada wanda ba malami ba kamar fifikon wata ne dan diren 14 wanda ya gama cikin haskensa akan sauran taurari. Ai taurari ma ba ka gansu ba in wannan watan ya fito. Yace to malamai su ne magada annabawa, ji maza su ma. Yace annabawa ba su bar zinari ko azurfa ba gado, sun bar ilimi ne. Wanda ya gaji ilimin annabawa to ya gaji rabo mai yawa, ilimin shari'ar musulunci kenan, ya samu babban rabo. Shi yasa zuwa hadisi, ulama ummati ka anbiya bani Isra'il, malamin al'umma ta kaman annabawan banu Isra'ila ne. To babu annabi ba manzala sa sama sai malamai masu da'awa. Da kuma su kuma annabawa na da, in an yi manzo ana tada wani annabin ya jaddada addininsa, kamar yadda manzo sama yake cewa anna kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya'u kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Su banu Isra'ila annabawa ne suke shugabantar su. In wannan annabin ya tafi sai a kawo wani annabi, in wannan annabi. To al'umma manzo Allah kuma daga kansa annabta ta kare, malamin su ne magadansa. To dole su ɗauki kuma aikin da yake yi su yi na karantar da al'umma, na karantar da al'umma tsakani da Allah. To wannan kawai ya ishi. Shi yasa ne ya ce a karim biwarithin wa mawruth, mamakin darajan mai gadon da wanda aka gadan. Saboda haka in dai gadon ka kai annabawa ka gada, to kuma sai a duba darajan annabawa, sai a duba darajan kuma wanda ya gaji annabawa. Sannan daga cikin abin da ke nuna darajar malunta, Allah ta'ala Alƙur'ani ya ce malamai su ne masu khashiya, su ne wanda suka san Allah, suke jin tsoronsa tare da girmama shi. Shine ma'anan inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Allah ya ce masu tsoron Allah a cikin mutane su ne malamai. To amma khashiya a nan ana nufin al-khawful maqrun bit ta'zim, tsoron da yake haɗe da girmamawa. Amma in tsoron Allah kar ya saka a wuta, wannan ko jahili ma yana da shi. Amma ka san Allah, ka san girman Allah, sai ka san shi tukunna. To sanin girman Allah, tsoronsa tare da girmama shi, malamai ne suke da wannan, don su suka fi kowa sanin Allah. Sai ka san Allah, ka san girmansa. So da haka wannan Allah ne musu wannan shaida. Sannan kuma malamai jagorori ne a cikin al'umma, jagorori ne, ko a ƙi ko a so, in abu ya rikice wurin su ake dawa, shugabanni ma wurin su yake dawa abubuwa suka rikice, saboda su suka karanta Qur'ani da hadisi da shari'a, su suka karanta tarihi na magabata. Imam Ali yana cewa la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwala, ba abun da ke gyara ƙarshen wannan al'umma sai abun da ya gyara na farko. To malamai su suka san me ya gyara na farko. Duk matsalolin da ake ciki a duniyan nan malamai ya kamata a shawarta su ba da mafita. Su suka san na baya suka rayu, da suka shiga irin wannan matsalolin ya suka fita, wani mataki suka ɗauka. So da haka sai suka zama shugabannin al'umma, kuma ba naɗa su aka yi ba, dole ka kana buƙatar malami ko fatawansa ko shawaransa ko jagorancinsa. In baka neme shi ba ma, in wani naka ya mutu zaka neme shi ya masa sallan gawa, ba za ka wuce ba sai ka nemo malami. In an gado za a yi gado sai ka nemo shi ya riba gado. In za a yi sallah shi ake nema, in ɗaura aure za a yi ina malamai. In abu ya rikice ana neman sulhu sai a tafi wajen malamai. Kaga su shugabannin al'umma ne. Allah ta ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Mun sanya shugabanni a cikin su, suna shiryar da mutane da umarnin Allah.
Saboda me? Saboda sun yi haƙuri kuma suna da yaƙini da ayoyin Allah, suna da ilimi, suna da haƙuri. Shi yasa Shekku Isami ta ya ce bisabri wal yaqini tunalu imamatu fid din. Bisabri wal yaqin tunalu imamatu fid din. Da haƙuri da ilimi ake samun shugabanci a addini, ilimin addinin Allah, ilimi mai kyau wanda kake da yaƙini da shi, sai ka zama shugaba ba tare da an naɗa ka ba. Wani ya ce Ababakarin da'autuka law ajabta ila ma fihi hadduka law aqalta ila ilmin tasiru bihi imaman muda'an in amarta wa in nahaita wal abdu al muhannadu laysa yambu tusibu bihi maqatila man aradta wa kanzun la takhafu alayhi lisan khafif al hamli yujadu haythu kunta. Yace ina kiranka, sunan ɗansa ne Abubakar yake masa wasisa, ina kiranka zuwa ga abin da in ka yi shi zaka samu babban rabo kuma zaka zama shugaba a cikinsa in kana umarni da hani, shine ilimi. So da haka su malamai shugabancinsu ba naɗa su ake yi ba, Allah ne yake naɗa su. Dole al'umma su neme su, dole su buƙace su, saboda idan kana karatun ilimi kana karanta rayuwar al'umma ne. Duk tarihin da ka karanta na al'umma da ilimin da ka karanta, rayuwar al'umma kake karantawa. Saboda haka kai din ba kai kaɗai ba ne, kai malami kuna da yawa. Ko kun bayyanta ko ba ku gane ma? In ba kai karatu ba kai kaɗai ne. In ka karanta wannan tarihin wannan malamin, ka karanta wannan, ka karanta rayuwar wannan, ka karanta dokokin Allah, ka karanta tsare, to yanzu kai din kuna da yawa, ba kai kaɗai ba ne. Ka ɗauki hankalin wannan malamin ka sa a kwakwalwanka, ka ɗauki hankalin wannan malamin ka sa wancan hankali wannan ma, sai zama hankula da yawa ne a kwakwalwanka, ba hankali guda ɗaya ba. Basiran malamin ka ɗauka kana sawa a kwakwalwanka. Shi yasa aka ce mutum ɗaya akwai wanda ya kai mutum 1000. Al'annasu minhumu alfun ka wahidin wa wahidun ka alfin idza amrun ana. A cikin mutane zaka samu ɗaya tamkar 1000, shi ɗaya ne kamar 1000 yake, da zai mutu zaka ga gurbinsa. Mutane da yawa sun shiga, za su shiga wani hali. Wa ma kana qaisun hulkuhu hulka wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Sai mutuwan Qaisu ba mutuwan mutum ɗaya ba ne, gini ne rufta akan gari gaba ɗaya suka mutu kawai. Wani in ya mutu zai kaga gaba ɗaya al'umma ne ta mutu. To amma a cikin mutane akwai mutum 1000 wanda ba su wuce mutum ɗaya ba, ba su da amfani a cikin al'umma. Mutum 1000 in ka haɗa su duk ba su wuce mutum ɗaya ba, ba za su iya yin abin da mutum da yake da ƙwaƙwalwansa ba, da himmansa ba, da jaruntakansa ba, da iliminsa ba. To saboda haka malamai su ne shugabannin al'umma, kuma su ne suke ɗaukan al'amuran al'umma. Allah ta'ala ya faɗa wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sa sama, ku bi masu jibinta al'amuran ku. Su ne shugabanni da malamai, su ne masu sulhu, su ne ake neman shawararsu, su ne in rikici ya ɓarke za a nemo su. Duk wani abu sai ka ga ba harkarsa ba ne, amma zai baka shawara mai kyau. To wannan ta isa daraja, kuma ba naɗa su ake yi ba, Allah ne yake naɗa su, ka yadda kuma ka yadda shi shugabanka ne yana sama da kai, ka yadda za ka bi abin da yake faɗa. Sannan a matsala ta gaba shine siffofin malamin, ɗabi'un malamin, ya ya kamata malamin su zama. Abu na farko, malami dole ya aiki da iliminsa, inda yana so ya zama malami na Allah. Ba za ka zo kana karantar da jama'a ku yi kaza ku bar kaza, kai kuma ba ka yi ba. Kai kana nuna mutane kamar kai mai tsoron Allah ne, amma ba tsoron Allah tare da kai. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Kuna umurtan mutane da kyawun ayyuka, kuna mantawa da kawunan, kuma kuna karanta alqur'ani, ba ku da hankali ne, in ji Allah. Ba za ku hankalta ba. Amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu wa ma qawli laka istaqim. Na ya umurtanka kai aikin alkhairi, ni kuma ban yi ba, to menene amfanin umurtanka da nake yi? Ai malami idan bai aiki da ilimin sa ba ma, zaka samu mutane ba su cika karɓan karatunsa ba, in dai sun gane. In kaga suna karɓa suna girmama shi, ba su gane. Amma duk inda suka gane cewa fasiki ne ko makaryaci ne ko malami ne wanda ba yana faɗa ne amma shi baya aiki, to sai kaga ba damu da shi ba, ilimin bai zai karɓu ba. Aya aruha ar-rajul wa ghayru taqiyyin ya'muru an-nasa bit-tuqa dabibun yudawi ghayrahu wa huwa saqim. أيا أيها الرجل المعلم غيره حلا لنفسك كان ذا التعليم تسف الدواء لذي السقام وذي الضنا كيما يصح به وأنت سقيم. فابدأ بنفسك وانهها عن غيها فإذا انتهت عنه وأنت حكيم من ذاك يقبل ما تقول ويقتدى بالعلم منك وينفع التعليم. Ya wanda yake karantar da kansa, ya wanda bai da tsoron Allah amma yana umurtar mutane su ji tsoron Allah, kamar likita ne Bai da lafiya ya sha magani, yana ba mutane magani, shi ko bai sha ba. Ka fara da kanka, ka gyara kanka, sai ka ga ilimin ma ya fi karɓuwa, ya fi shiga zuciya. Kuma mutane suna koyi da ayyukanka sama da yadda suke koyi da abin da kake faɗa. Wani kawai aikinka, in ya ga kayi abu kawai ɗauka halal ne in kai malami ne. To dole ka gyara kanka. A nan ne za a karɓi iliminka, kuma a nan ne ka zama mai hikima, ka zama mai hikima. Ibn Qayyim a cikin littafin Samimiya yana cewa: aya muqidan naran li ghayrika daw'u wa harru lazaha bayna jambayhi yadrimu, a hadha jana al-ilmu alladhi qad gharastahu, a hadha alladhi qad kunta tanjuhu yud'imu, a hadha huwa ar-ribhu alladhi qad kasabtahu, la amruka la rifqun wa la al-aslu yaslamu, badi'un an da'ati asra'u lil khana min as-sayli fi majrahu la yataqassamu. وتزعم ما هذا بأنك عارف، كذبت يقينا في الذي أنت تزعم، وما أنت إلا جاهل ثم ظالم، وأنك بين الجاهلين مقدم. إذا كان هذا نصح عبد لنفسه، فمن ذا الذي منه الهدى يتعلم؟ وفي مثل هذا الحال قد قال من مضى، وأحسن فيما قاله المتكلم: فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. Yace ya wanda yake kunna wuta don wani ya haske, wutan tana ƙona shi, kamar fitila ne, malai ba yake da iliminsa, tana haskakawa tana ƙona mutane. Yace to yanzu wannan shine dashen da kai kake tamanin zaka tsinci ƴan itacen sa, shine maluntan, kana gani zaka ci riba? Ba za ka ci riba. Yace ba uwar kuɗin ba riba, kai asaransu. Wurin sabon Allah kana gaba gaba, wurin da'a Allah kana baya baya, amma kana riya cewa kai malami ne. Yace kai jahili ne kuma azzalumi, a jahilin ma kana na gaba gaba. Yace idan irin wannan matakin shine irin matakin da malami yake ɗauka wa kansa, to wurin wa za a karɓi shiriya? In wannan shine halin malami, wajen wa za a karɓi shiriya? An ce ai koyi da malamai, to kai kanka ka lalata kanka. Yace to irin wannan ne fa wani malami yake cewa: fa in kunta la tadri fa tilka musibatu. In baka da ilimi masifa ne, wa in kunta tadri fal musibatu azam. In kana da ilimin ko musifan tafi girma. Kana da ilimi baka aiki da ilimin ka, ko ba don Allah kake ba, gara ma wanda bai sani ba, masifan tafi girma. Siffa na biyu, dole ya zama mai ikhlasi, tsakani da Allah yake yi karantarwansa, fatawansa, da'awansa, shawarwarinsa, nasiharsa, ya zama don Allah yake yi. Babu riya a ciki, babu don a ce ni malami ne ko na iya. Hadisin Abu Huraira mai ban tsoro, mutum uku wanda su ne farkon za a fara hura wutar jahannama da su. Akwai mai jihadi fi sabilillahi. Allah ta'ala ya ce na baka jarunta, ya kai? Ce ai na yi ta jihadi. Zai ce ƙarya kake yi, kayi ne don a ce kai jarumi ne. Mala'iku su ce ƙarya kake yi, sai a kama shi a ja shi akan fiskan sa jefa shi a wuta. Sai mai kuɗi wanda yake sadaka, na baka dukiya, ranar kiyama Allah zai tambaye shi ya kai da ita? Ai ko ina ina bayarwa fi sabilillahi. Sai Allah ta ce ƙarya kake, kai ne don a ce kana kyauta kana sadaka, riya ne. Shi ma a ja shi a kai shi wuta. Sai malami, na baka ilimi, ya kai? Ai na yi ta karantar da mutane dare da rana. Sai a ce kazzabta, innama fa'alta zalika li yuqala alim. Kai haka ne, ƙarya kake, kai ne don a ce kai malami ne. Kawai shikenan iya rabon mutum ya zo ya burge mutane a ce ka wani akwai ilimi, wa ya zakulo wannan, ya zakulo wanda ba a bukatansa. To sai a ja shi a wuta a kan fiskansa, shi ma a je a jefa shi a wuta. Abu Hurairah sai da ya suma da ya faɗi wannan hadisi, sai da ya faɗi ya suma. Wannan shine halin malami da ba aiki da iliminsa. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wathan. Malami da ba aiki da iliminsa ana masa azaba kafin a yi wa masu bautan gumaka azaba. To niyya ita ce asasin komai. Kyakkyawan niyya shine asasi na rayuwarka. Shine Hafiz zaka muke cewa wa niyya taj'al li wajhi llahi khalisatan, innal bina'a biduni al-asli lam yaqumi, wa man yakul li yaqula an-nasu yatlubuhu fa akhsir bi sabqatihi fi mawqif an-nadam. Yace niyya shine asasi. Duk wanda zai zama wai maluntansa ba don Allah yake yi ba, wallahi yayi asaran kasuwancinsa, yayi asara, bai zai ci riba ba. Kana ɓata wa kanka lokaci, kuma yau da gobe mutane za su gane ka. In don Allah kake za a gane, in kana lulluɓa ma yau da gobe za a fahimta ka yi asara, kuma Allah sai ya tambaye ka akan wannan. Sannan abu na uku, malami dole ya zama mai amana. Idan ka ce wannan karatun yana littafi kaza, a same shi ka faɗe shi yadda yake.
Malam wani ya ce kaza, ko aya ko hadisi, kar ka daɗa, kar ka rage, kar ka ce wani ne ya faɗa ba wani ba ne. Dole a samu amana. Shi yasa aka ce ai koyi da kai saboda an amince da kai, ka zama amintacce, abinda ka faɗan nan lalle haka ne, ba ha'inci, ba algush a ciki. Wannan shi ke tabbatar da imanin mutum. Maza su ce la imana liman la amanata lahu wa la dina liman la ahda lahu. Babu imani ga wanda bai da amana, babu addini ga wanda bai da alƙawari. To idan malami bai da amana, kwashe kwashe zai dinga kwasuwa, sai ya ha'ince ka. Ga abin da ayan take nufi sai mata fassara daban, kaga ha'inci ne. Ga abin da hadisi yake nufi sai masa fassara daban, ha'inci. Saboda haka sai ya gaya maka abu kaza ne kuma alhalin ba haka ba ne. To mutum ya tanadi ran da zai ba da amsa ranar alkiyama. Mutane sun amince maka, addil amanata ila man itamanaka wala takhun man kanaka. Duk mai sauraron ka ya amince maka ne abin da ka faɗa yadda da shi, sai ka zo kana cin amanan su, kana faɗan abun ba haka ba, ko baka fahimta ba ma ka nuna haka yake ka fahimta, kuma alhalin baka gane ba. Ka tsaya ka gane kafin ka faɗa. In baka sani ba, ban sani ba kawai, ban sani ba, ɗaukaka ma zai ƙara maka. So malami dole ya zama abin da yake faɗa ba algush a ciki, babu ha'inci, sannan ya zama mai gaskiya, kar ya zama maƙaryaci mai ƙarya. Sai ka tara jama'a ka zo kana taɓa da wasu ƙissoshi, wata ƙissar akwai ta amma sai a ƙara mata gishiri, a yi ta mata kwaskwari ma yadda za ta ba da dariya ko ta burge. Wallahi sai ka gaya wa Allah ranar alƙiyama. Kana ta gyarawa, kana ta ƙari akan me? Wata kissan kuma babu ita kwata-kwata, mutum ya kirkiro ta don ya burge jama'a ko ya ba da dariya. Ƙarya ne, ka sani ƙarya ne, menene? Idan malami zai yi wannan, ina za a shiga? In baka yi karatu ba ne baka da abun faɗa, ka je ka yi karatu, ka je ka yi karatu, ka shirya kan ka fito. Amma ilimi gashi nan a jibge, ina kake da lokacin faɗansa? In da ka yi karatu ka zo kana yi, lokaci ƙure maka zai baka faɗi abin da na ilimin baka ƙarisa ba, lokaci zai ƙure maka, ya za a zo kana ta surutu. A zamanin da akwai wasu wanda ake ce musu ƙussas, masu ƙissa. Dama kawai an san share ta kawai yake, me ake cewa abu ne, mutum ya zo kamar tatsuniya kawai ya sharo ta kawai, kaza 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 ne, da ya zauna shi kissa zai ba, kuma malami ne. To wannan ba malamai ba ne, malamai magabata suka ce qussa sunan su masu ba da kissa. To har yanzu akwai su, barin ga mu kissa kissa. Mutum ya kirkiri abu, mai sauraro ma ya tabbata kirkira kai ta wani daraja, ina mutunci da daraja a waje? Ayoyin sun kare ne ko hadisai manzo Allah sun kare ko maganganun malamai magabata sun kare? Ka je ka ɗauko ka gaya musu, ka gaya musu. So da ka yi don ka burge, don ka burge jama'a, amma aikin banza ne. Ƙarya tana kai mutum zuwa ga wutar jahannama. Iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura la yahdi ila an nar. In kana ƙarya fajiri zaka zama, fajirci zai kai ka wuta. In kana gaskiya zaka zama mutumin kirki, wannan din sai kai ka aljanna. Saboda haka ka faɗi iya inda ka tsaya, kad asana manintaha ila ma alima. Iya inda ka sanin ka tsaya a nan, don Allah kar kai gaba. Shikenan, wani ma bai san abin da ka sanin ba, kuma baka isa ka kai malam wane ilimi ba, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Ubangiji ta ana cewa yawma taqumu sa'atu wa yawma taqumu wa yawma al-qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Ranar alkiyama za ka ga masu yi wa Allah ƙarya su ce Allah ya ce, ko fatawa ka bayar baka ja aya ba ka ce Allah ne ya faɗa, kai ƙarya. Ranar alkiyama fiskan su baki yake zama, baki kirin. Haka dai kasance ranar alkiyama. Yace kuma wutar jahannama makomar masu girman kai ne, don girman kai ne yasa abin da bai sani ba ya ce ya sani. Ga hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mini ƙarya ya tanaji wurin zaman sa a wuta, in ya mini ƙarya da gangan. Sai ka ce manzo Allah ya faɗa kuma alhali bai faɗa ba. Iya abin da ka sani in ya ƙare, don Allah ya ƙare kawai. Ka bar wani kuma wanda ya sani na gaban ya faɗe shi, ya faɗe shi. A cikin suratul Jasi Allah ta ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yakhsaru al-mubtilun. Ranar da alkiyama za ta tashi, a wannan ranar masu barna da su yi asara, asara. Sufyanu Thauri wata ran ya shigo Madina, sai samu ake wani malami ana ce masa al-Ma'afiri, mutum ne mai ba da kissoshi na dariya, ya kawo wannan kissan ayi dariya. Ka san duk mai son burge mutane da dariya kan dole sai ya kirkira wata ran, sai ya dinga kirkiro ayi dariya, ayi dariya. Sai ce haba, ya ce ya sheikh, amma alimta anna lillahi yawman yaksaru fihi al-mubtilun?
Ya kake wannan abu? Baka san Allah yana da wata rana wanda masu barna suke asara a cikinsa ba, ranar alkiyama? Suka ce wa ma zalat tu'rafu fi wajhihi hatta lahiqa billahi azza wajalla. Wallahi tun da ya masa wannan nasihan ba a guce ba ana ganin wannan tashin hankalin a fiskansa har ya haɗu da Allah, har ya mutu. Daga ne ya shiga taitayinsa ya daina abin da yake yi. To kai don baka da mai maka faɗa, baka da mai maka faɗa, sai zo yana ta faɗan abubuwan da duk malamai fa suna sauraro. Kai zo zamanin social media nan da Allah akwai wanda za ka yi malamai ba su gani ba. Duk abin da kake suna gani, kuma su sun san ba haka ba ne, kai ba ka san ƙarya kake yi. To ina mutunci a nan? Babu mutunci. Sannan daga cikin ɗabi'u na malamai, dole mu ce zama mai tawazu. Kar ka zama mai girman kai, wai ba mai iya zuwa wurinka sai wane da wane, ba mai iya mu'amala da kai, ba za ka gaisa da wane ba sai wane da wane. Wallahi wannan ba siffan malamai ba ne. Malamai tawazu suke yi. Manzo su ma mutum ne mai tawazu. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik wa fi janahaka liman ittaba'aka min almu'minin. Manzo Allah ya umarce shi ya sassauta, ya zama mai tawazu, kuma ya yabe shi cewa mai tawazu ne. To don Allah ya baka ilimi shikenan kafi kowa ne? Inna akramakum indallahi attaqakum. Wanda yafi kowa daraja wajen Allah shine wanda yafi tsoron Allah. Kuma attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Tsoron Allah a zuciya ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu waye tsaga zuciyanka ya gani akwai tsoron Allah ko babu? Shikenan sai ka kaskantar da kanka, ka kankan da kanka. Bare ka zama don Allah ya ɗaukaka ka, ka tara jama'a sai wannan su ruɗe ka. Wallahi akwai wanda jama'an ne suke ruɗan su, su dinga ɗaukan kansu wani abu ne, suna wuce gona da iri. A'a, kai kar ka ɗauki kanka komai, ko da mutane sun ɗauke ka wani abu. Daga cikin addu'o'in manzo sama yana cewa Allahumma ja'alni fi aini saghiran wa fi ayuni nasi kabiran. Ya Allah, ka sa ni a ido na dinga gani na ƙarami, mutane suna gani na babba. Su dole ya zama kana kankan da kanka, mu'amalanka ta zama mai sauƙi. Sannan tawazu'un kuma ya zama don Allah za ka yi. Shi yasa zo hadisi, man tawadu lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kansa don Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Kaga tawazu ɗabi'a ce ta masu tsoron Allah. Inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqi ila al-ma'ali yartaqi. Kai lokacin da kake, in kai mai tsoron Allah ne, lokacin da kake nuna kai ba koyi ba ne, jama'a ko sai su ce kai ne. Amma in tawabu'un ba don Allah kake yi ba, wallahi tallahi kana bata kanka lokaci. Don shi ma ana riyansa. Bari in ga muku, mutum zai nuna shi ba a mu almajirai mu kaza kaza, amma kuma a zuciyarsa yana son girma. Ya za ka yi ka gane haka? Shine in ya zo yana alfahari. Wani lokacin ka gani tawazu shi kaman ba wani lokacin kuwa ka je yana alfahari, wani lokaci dinga ba da labarin kansa, kuma yana sa ƙarya a labarin kansa don ya nuna maka shi wani ne. To ina tawazu'un yake? Kai ka ce ba kuma, kuma ka zo kana alfahari kai wani abu ne, ka zo kana bayanin kanka wasu bayanai da duk mai hankali ya san ba haka ba ne, duk wanda ya san abun ya san ba haka ba ne, don ka ɗaga darajanka. Ah, to in kana tawazu'u, wani bayanin kanka? Fala tuzakku anfusakum huwa alam biman ittaqa. Allah ta'ala ce kar ku tsarkake kawunan ku, Allah shi ya san mai tsoron Allah. Ka bari wani yayi bayanin ka, ba kai ne za ka yi bayanin kanka ba. Ka zama ganga mai kiɗin kanta kenan. Ganga ba ta kaɗa kanta, sai dai a kaɗa ta. To tawazu'un ka ya zama tsakaninka da Allah, babu alfahari, babu nuna isa, babu ƙarya. Ina za ka je? Ina za ka je? Ai ɗaukakan nan ta Allah ne, shi yake ba mutum ɗaukaka, kuma zai iya jarraban ka ya ɗaukaka ka ɗin, ya jarrabe ka don ya zama sababin halakanka, wannan ɗaukakan ta zama sababin halakanka. Ka dinga nuna kai wani ne, ka dinga wasu bayanai wanda ba su ba ne, saboda kai ya zama ka kowa ya zama yana ƙasa da kai, kai ne wani abu. To sai me don kai haka a duniya? Kowa ya zama ƙasa da kai, kai ne komai din, ba duniya ba ce. To sai me? Ai lahira ita ce rayuwa. Matsayi na lahira shine matsayi, ba matsayi na duniya ba. To mutum ya kankan da kansa, amma tsakaninsa da Allah babu riya a ciki. Sannan abu na kusa da na ƙarshe shine mutum ya zama wato mai haƙuri. Malami sai ka zama mai haƙuri. Wani zai iya zagin ka, za ka yi fatawa tsakaninka da Allah, wani ya tura maka ashar, musamman a zamanin social media nan. Shi yasa ni bana duba comment ma na karatu na. Eh, to wani sai zage ka, ranka ya ɓaci. Bana ba ruwa, in abun ya na gan shi sai in wuce shi kawai. In kana duba sai ka ji wani ya zage, wani zai yabe ka, masu yabon kila su fiya, amma sai ka ji wani ya zage ka. To ba za ka kuɓuta daga wannan ba. Wani kuma kiri-kiri zai zo ya zage ka. To ya za ka yi? Sai ka yi haƙuri. Manzala sa sama an masa wannan. Wani ya zo ya ce wallahi Baka adalci a tsakaninmu, innaka la ta'dilu bainana, baka adalci, baka ba mu dukiyan gwamnati, mulkin baitul mali. Sai na Umar ya ce ka bar ni buge wuyansa. Manzo ya ce aka dale shi. An cutar da Annabi Musa da abin da ya fi wannan, ya haƙura. Ya ce to in Allah da manzonsa ba su yi adalci ba, wa zai yi? Sai ni na Umar, wani ya zo abin nan Uyainatu bin Hisin ya zo ya nemi Alhurru ya shigar da shi wajensa, ya shigar da shi kamar mai yin fatawa ko mai zuwa ya yi gaisuwa. Yana shiga ya ce, ai ya ibn Khattab, ka mai da hankalinka ya kai dan Khattab. Yana shugaba fa, amirul mu'minin, ka mai da hankalinka, baka adalci a tsakaninmu, baka ba mu dukiyan baitul mali. Sai na Umar ya yunkura don yana da zafi zai buge shi. Sai Alhurru sai ya ce a'a, ka dakata, Ubangiji ta ala ya ce wa manzonsa khuzil afwa wa amru bil urfi wa a'rid anil jahil. Ka dinga afuwa in an maka abu, kai mu da ke cewa ka kauda kai ga barin wawaye, wa hadha min al-jahilin, ya ce wannan yana daga cikin wawaye. Shikenan ya wuce fa. Idan mai wauta maka wauta baka masa raddi ba, ya wuce. In ka masa raddi gobe zai ƙara wata wautan, in ka sake ya ninka ta, ya ci mutuncin ka. Kai kana da mutunci wanda in an taba zaka ji zafi, shi kuma bai da mutuncin da ko ka zage shi ba damuwa ne ba. Saboda man yakun yaskunul hawanu alaihi ma li jurhin bi mayyitin ilamu. In mutu ya mutu yana jin radadin ciwon sa ne. To wanda ya walakanta kansa ko ka walakanta shi ma shi bai damu ba. Amma kai da kake da mutunci, al'umma na sauraron ka, sai ka tsaya kana sauraron wani wawa yana maka raddi ko yana zagin ka ko yana cutar da kai. To kai a nan ka mai da kanka arha, ka ba shi ƙofa yayi ta yi, yayi ta zagin ka. Shi yasa Imamu Shafi yake cewa yukhadibuni safihu bi kulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba, yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu diba. Yace wawa yana bin maganganu bakake, yana ta maganganu bakake, amma bana bashi amsa. Yace yana ƙara wauta, ni ina ƙara haƙuri, sai zama kamar turaren wuta ne, ana ƙona shi yana ƙara daraja. Shikenan, idza nataqa as-safihu fala tujibhu, fa khairun min ijabatihi as-sukutu, sakaktu an as-safihi fa dhanna anni ayitu an jawabi wa ma ayitu. Yace idan wawa yayi magana kar ka bashi amsa, kai shirun yafi jin haushi akan ka bashi amsa. Ko ba yake samu zai dan fara maka dan inkari haka, kana ba da ƙofa sai zage ka, dama yana neman kofan zagi. Yace wata ran wani wawa ya yi ta min wauta, sai na yi shiru, sai tamanin ya kure ni ne, kuma ba kure ni ba. Ba shi kenan ba, a wuce wajen kawai ba. To wannan ya isa ne ma kai da shi. To idan malami yana biye wa irin wa'annan masu cutarwan, to shi kenan karantarwa ma zai daina shi, ya shagala raddi kawai da kare kansa. Tun kana kare addini sai ka dawo kana kare kanka. To me kai kenan? Kai ne addini? Ba kai ne addini ba. Manzon sama an cutar da shi, an cutar da magabata, malamai da sauransu. To kai waye da ba za a cutar da kai ba? Akwai wanda ya fi ƙarfin a cutar da shi ne? Wallahi ba wanda ya fi ƙarfi. Komin kirkin ka wani wallahi sai ya aibanta ka. Kai Allah ta'ala ma ana zagin sa, ƙarshen ta kenan ko? Wani ya ce wallahi law sahaba al-insanu Jibrila la budda lin-nasi min qilin wa min qala. قد قيل في الله أقوال منوعة تدرى إذا رتل القرآن ترتيلا، قالوا بأن له ابنا وصاحبة كذبا وزورا وتفضيلا، هذه مقالتهم في الله خالقنا، وكيف بالناس إذ ما قيل ما قيل. Yace wallahi da mala'ika Jibril ne zai zama abokinka, ka ɗauki halayensa, ka san mala'iku la ya'suna Allah ma amaran wa yafuna ma, su ba sa saba wa Allah. Yace wallahi dole mutane sai sun zage ka. To Allah ma an zage shi, an ce yana da ɗa, an ce yana da mata, an ce yana da kishiya. Yace to wannan sun zagi Allah, to kai ne ba za a zaga ba? To kai waye? Manzo Allah an zage shi, kai waye? Kuma yayi haƙuri. To malami dole ya zama mai haƙuri, ya toshe kunnensa ga wanda ake faɗa, abin da ya sa a gaban ya ci gaba da yi, don in ya biye wannan to zai zama na za a kau da shi daga abin da yake muhimmi, sai koma wani abu daban. Tun kana kare addini ka dawo kana kare kanka, har ma ya zama baka da lokacin karantar da al'umma ma, ko ka shigar da kanka damuwa, ɓacin rai, zuciyanka ta zo ta buga ma. To sai ka haƙuri akan cutarwar mutane, kuma ka yi haƙuri akan bincike na ilimi da karantar da ilimin. Ba daɗi abin fa. Wallahi malamai da suke muku karatu, wani zai kwana ya wuni ya kwana yana bincike kafin ya zo ya baka ilimi. Kai sai ka ɗauka wai ko dama abun yana kwakwalwansa ne, ina, sai an haɗa da bincike. Wata matsalan za ta ɗaure masa kai, yayi ta neman ta, ta neman ta, da ƙyar zai same ta. Qarafi a cikin Alfuruq nasa, matsala ta farko da ya kawo, alfarqu bayna riwaya wa shahada, bambancin riwaya da shahada, yace shekara 8 yana bincike akai kafin ya gano bambancin. Amma kan ka je ka karanta a minti 5 sai ka karanta ta kawai ka fahimta. Ka san wahalan da ya sha? To dole malami sai ya zo mai, in baka zo mai haƙuri wajen bincike da karatu ba, to za ka zo mai surutu a wajen karatunka, ba ilimi za ka dinga barawa ba. Su dole sai ka haƙura, ko kuma ka bari kawai ka je ka zauna, ya zama na kawai ba abun da Ba abin da kake yi. Sannan abu na gaba, malami dole ya zama yana da sana'a, jama'a. Eh, dole ne, musamman a wannan zamani, musamman a wannan zamani. To in baka da sana'a, wace kima kake da shi? Za ka je ka roƙi wannan, ka roƙi, dole ka ci, dole iyalanka su ci. Za ka roƙa kuma dole a ƙosa da kai. Sa'alna fa'adaitun fa'udna wa uttum wa yaksuru tasala yawman sayusali. In da an baka ana gafata mana, gobe ana dan jibi in ka je, in ya ji kai ne sai kulle kofansa kirif, zai rufe, duk zai saurare ka ba. Kowaye ne shi kuma zai kosa, kuma ka bashi uzuri, kai ma in kai ne zaka kosa. To amma me maganin wannan abun? Shine sana'a. Kana da sana'a na tafininka, in wani ya maka alheri shikenan, ƙari ne wannan. Amma akwai inda bukatunka na lalura ne da kullum, akwai inda kake ko da za ka ɗauki wani ɓangaren ka ne na karantarwa, ka yi sana'a ka ɗauka wani ɓangaren kuma ka zai ka karanta. Ibn al-Jawzi a cikin Saidul Khatir ya ce shi bai ga abu mai amfani a wajen malami ba kamar tara dukiya, jam'ul mali. Yace ka zama mai kuɗi. Yace saboda ya ga malamai da yawa sun zama makwaɗaita, kuma abin da yasa suke zama makwaɗaita ba su da sana'a ne, talauci ne saboda rashin sana'a. Sai mutum ya zama mai kwaɗayi, shikenan sai ilimin ya kiman ilimin ya zube, shi ma kimansa ta zube. To idan kana son ka kare darajan ilimin, to lalle ne ya zamana kana da sana'an yi. Duk wanda ya ganka cikin izzanka, in bukatan ka ta tashi za ka yi daidai gwargwado. In mutum ya baka ma, ko ya baka ko bai baka ba, za ka rayu, ko ya baka ko bai baka ba. To wannan shine ka kare mutuncin ilimi. Ba ka zama wallahi wani mai kuɗi ya ga wani malami yana ganin sa zai juya, ba son su haɗu. Me yasa? Yana tamanin zai tambaye shi, zai kawo masa matsala ne. To in kana da shi fa, shikenan ka zama abokinsa, ya san ba abin da kake nema a wajensa, kana da naka kai ma. Shine Jurjani yake cewa walau anna ala ilmi sanuhu sanahu walau azzamuhu fi an-nufus la uzzima walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil atama'i hatta tajahama. Da malamai za su kare mutuncin ilimi, wallahi ilimi zai kare su. To ai shi ilimi bambancinsa da kuɗi shine kuɗi kai kake gadin su, ka ɓoye nan, ka kai banki, ka sa a durowa, ka sa a ƙarƙashi, ko kai kaɗai ne a ɗakin dai sai ka sa a ƙarƙashin filo ko wani abu, kana ta kula da su. To shi kuma ilimi gadin ka yake, duk inda kake yana bin ka, yana gadin ka. Shi kuma shi yake kare ka ba ka to ka san inda ilimin yake ne? In za a fasa kwakwalwanka ba za a samu ilimin ba, ko za a samu? In za a fasa jikinka ba inda za a same shi. To kaga ilimin ne yake kula da kai kuma ya baka kwarjini da mutunci a cikin al'umma. Yace to da malamai za su kiyaye mutuncin ilimi, da ilimin zai kiyaye mutuncinsu. Sai dai sun walakanta ilimi, suka zama masu kwaɗayi, har ilimin ya yi baƙi ƙirin. Idan ba za ka iya kare mutuncin ilimin ba, ka je ka yi sana'a, ka je kawai ka kama wata harkar da wannan shine. Wallahi idan a ce malamai suna da sana'a, za su samu izza a wajen shugabanni, ba sa buƙatar komai a wajensu. Me yasa za ka yi kaza? Imam Ahmad, ai mun ce abin da misali ne na wanda ya karatu cikin talauci ko? Wata ran Haruna Rashid yana zaune a fadansa, sai ga fadawansa masu masa rubutu suna rana, shi yana inuwa, sai ya gaya musu abu sai su rubuta, ya gaya musu. Imam Ahmad ya tafi. Sai da aka gama, ya Haruna Rashid ya dawo fadansa ya zauna, Imam Ahmad ya zo gida, ya ce a masa sallama. Sai aka ce wa Haruna Rashid amma Imam Ahmad yana sallama. Yana fitowa ya ce, Abu Abdullahi, lafiya? Lafiya ka zo? Yanzu kun gane wani abu nan? Akwai fikihun da kuka gane? Lafiya ka zo ma'anarsa baya zuwa, ba zuwa kwaɗayi. Inda kullum yana zuwa kwaɗayi ba zai ce lafiya ka zo? Lafiya ya ce, a ka ɓata mini rai, ka ɓata mini rai, me faru? Ya za a yi mutanenka suna rana, kai kana inuwa, wai kana musu shifta, kana musu imla'i suna rubuta, kana gaya musu wani abu suna rubuta, sun ba za su zauna a inuwan ba. Ya ce wannan abu shi ya ɓata mini rai, daga yau kar ka sake. Ya ce bai zai sake ba. Don Allah, malamin da zai je ya samu shugaba ya masa irin wannan nasiha, ba dole sai in ba ruwanka da abun hannunsa ma? A in akwai abin da kake tamani ka isa ne? Wallahi ba ka isa ba, ba ka isan ka ba. Wanda su ne malamai magabata, shi yasa shugabanni suke tsoron su, hankalin su yake tashi. Amma wani ko ya zo ya yi barazana akan mimbari, wani yana yi ne wallahi don a san shi, ya zo ya ragargaza, ya ragargaza, habawa ne kai kuma me yasa za ka dira? Ha, to rabona da shi da ya ban abun hannunsa tun ya kai wata 1 ko wata 2, amma yanzu dai ba gashi ya kira ni ya ban miliyan 1 ba. Wallahi wannan yana gaya muku abin da na ji a kunne na ne. To su shugabanni yanzu irin masu wa'azi kawai ka karantar a ji tsoron Allah, to kai ba barazana ne a wurinsu ba, ba za su neme ka ba. Amma za ka zo ka ragargaje su, ka ragargaje su, to sai su kira ka don su toshe maka baki, sai.
Ya ɗan sa labule da kai a baka wani abu domin gobe kar ka sake yi. To shi yasa wannan su masu sauraro ba sa fahimta galibi. Wai in malami yana faɗa da gwamnati, yana ragargaza, sai su ɗauka cewa wai ai shi ne na Allah. Ba su san wannan ɗin ma ana cin kasuwa ba ne. Duk kabbarorin da kuke yi, duk kabbarorin da kuke, kuna ƙarawa hajarsa farashi ne, abun sayarwansa. Adadin kabbarorin ku adadin tallen kayansa, hajarsa. Ku gama kabbarorin ku, ku tashi, shi kuma ya zagaya je a sallame shi. Sai a ɗan saurara na wasu lokaci, babu irin wannan wa'azin, sai daga bayan ya ji shiru, sai ya sake motsa, sai a sake neman sa. Amma in ba irin wannan kake ba, ba ruwansu, suna harkar su, kana harkar ka ne, kai ba barazana ne a wajen su. Amma mutane ba sa ganewa. Amma wanda baya yi, sai wata ran aka fusatar da shi, hukuma ta ko gwamnati ko ni shugaba, in ya zo ya dira akan shugaban, kai ka san don Allah yake yi, kuma shugaban ya san don Allah ake yi. Amma wannan an bashi zai shiru, ai duk hayaniya ce, ya san shirme ne kawai, yana hannunsa ne. To kaga malamai magabata ba haka ba ne. Menene mutum zai baka? Wallahi ba wanda ya isa ya azirta ka a duniya. Da wani zai ɗau miliyan 500 ya baka, bai isa ya mai da kai mai kuɗi ba. Ya dai baka na kashewa ne zuwa wani ɗan lokaci. In kai ba mai arziki ba ne, wallahi sisi bara a samu ba, za ka sake koma kai bara, ko biliyan nawa ya baka. Amma in Allah ya yi ka mai arziki, ko miliyan 1 kake da shi jarinka, kana tafiya kullum, bukatunka na biya, bukatunka na biya, har ka zama mai kuɗi. So da haka arziki a hannun Allah ne. Duk irin wani abubuwan ba sa albarka. Abu na ƙarshe, na ƙarshen ƙarshe, saboda da zo ce na ƙarshe, shine malami dole ya zama mai wadatar zuci. Me wadatar zuci? Dan abin da nake da shi ya ishe ni. Wallahi ko kana da sana'a, in baka da wadatar zuci, to zaka zudda mutuncinka, sai ka rarumo wasu abubuwa ta wani ɓangare. Kun fahimta? Sana'a tana taimakawa, amma in baka da wadatar zuci, ko kana da sana'a, sai ka ga to me kake da shi? Zaka rayu irin rayuwa irin ta masu kuɗi, sai ka je ka kaskantar da kanka kana kwaɗayi. To ne kima za ka yi? Ɗalibanka da suke karatu wurinka duk ka addabe su, wannan da alamin kaza, wannan ba ni, sai su watse su barka gaba ɗaya, su watse su barka. To idan kana son ka rayu rayuwa ta mutunci kuma ta kwanciyar hankali, nutsuwa na zuciya, wala ko ɗan kaɗan kake da shi ɗin, to ka sa wadatan zuciya a zuciyanka, ya ishe ka. Sai ka kalli na ƙasa da kai, shi bai da irin wannan ɗin. Rufin asirin da kake da shi, shi bai da shi. Shi yasa manzo ya ce: unzuru ila man huwa, la tanzuru ila man huwa fawqakum, fanzuru ila man huwa dunakum, fa innahu ajdaru alla taziru ni'matallahi alaikum. Kar ku duba na sama, ku duba na ƙasa. Shi dai sa bara ka raina ni'iman da Allah ya maka ba. To shi mai kana'a, wadatan zuci, yana duba wani ai bai da matsayin da ni nake da shi ma, nasa matsayin bai kai ba. Shi yasa su aka ce alqana'atu kanzu la yanfad, taska ne wanda ba ta karewa, dukiya ne wanda ba ta karewa. Kuma wannan in ka sa a ranka ya ishe ka. Manzo sama ya ce: kad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu. Hadisi Imam Muslim. Duk wanda ya zama musulmi kuma Allah ta'ala ya bashi abin da zai ci yau, kuma ya zama yana da wadatan zuciya, yadda wannan din ya ishe shi, to wannan ya samu babban rabo, bai da matsala a rayuwa. Gobe ta zo, in ta zo ma sai ya samu. A wani hadisin: man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hiza lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya waye gari yana zaune lafiya cikin jama'arsa, yana da abun da zai ci, kuma Allah ya bashi wadata, to kaman an bashi duniya ne da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. To malami in bai da wadatan zuci, to zai dinga haɗama. Dole ko yana da sana'a, dole zai samu matsala. Dole sai ya je ya ci haramun ko ya je ya zudda mutuncinsa. Amma in yana da wadatan zuci, in wani ya kawo maka, ba hana ka ka karɓa ba, ka karɓa. In bai kawo maka ba, shikenan, baka ɗaga idon ka kana kallon abun hannunsa ba. Kuma wallahi masu kuɗin nan, in kana da wannan, nan ne za ka yi mutunci a wurinsu, sai ka zama abokinsu ma. Amma idan ba ni, ba ni, ba ni ba, dole ya kosa da kai. Baka da wadatan zuci, abin da ke kai kana hararo irin gidajensu su zaka shiga, irin rigunansu su zaka sa, ko baka da irin arzikinsu, baka da halin wannan, irin abincin da suke shishi zaka ci, kuma baka da wannan. Kaga dole ne zaka samu matsala, sai ka kaskantar da kanka. To dole ka sa wannan a zuciyanka. Sannan idan ka sa kana'a a zuciyanka, ka dinga ji a ranka abin da kake da shin nan inda ma zai zama ƙasa da haka, to ba za ka shiga tashin hankali ba. Ko da wannan za ka gamsu. Misali yanzu ɗan jarinka a ce 100,000 ne, to sai ka kaddara ko da 50,000 ni hankali na bai zai tashi ba, don wani bai da 50,000 ne. Miliyan 1 ne, ko da zai da 200,000, ni baran ɗaga hankali, don wani bai da wannan.
To in ka sa wannan a ranka, to in kai asara hankalinka ba zai tashi ba. Akwai mai kuɗi wanda aka samu ya mallaki miliyan 500, ran da ya asarar miliyan 30 ba zai iya bacci ba, gobe ma ba zai yi ba. Pat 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 zuciyarsa. Ai bai kaddara cewa inda dukiyarsa za ta zama miliyan 100 ma ba zai ɗaga hankalinsa. Da ya kaddara haka don miliyan 20 cikin miliyan 500, me zai ɗaga masa hankali? Yanzu kai in kana da 5,000 sai ta faɗi, sai ka kwanta kai bacci. Amma wani da miliyan 100, amma 500, 500,000 kawai in ya rasa sai ya kasa bacci, saboda babu ƙana'a a zuciyarsa. Shi yasa ne ya ce idza shi'ta an tahya sa'idan fala takun ala halatin illa radita biduniha. In kana son ka rayu rayuwa mai kyau, to duk halin da kake ciki ka kaddara inda ma za ka yi ƙasa, tattalin arzikin ka zai yi ƙasa, jin daɗin da kake zai koma baya, to za ka gamsu da wannan. Ka dinga kaddarawa kanka haka, to wallahi kana cikin ni'ima. Ko asara kai ba za ka tashi hankali a tare da kai ba. Sai kaddara jaraba ne, kuma Allah ta'ala zai ninka maka ninkin ba ninkin wannan. To kowa ma ya kamata ya zama haka, ballantana malami mai karantar da al'umma, mai nuna mutane tsoron Allah da lahira da gudun duniya. Dole ka zama mai gudun duniya. Ai gudun duniya ba yana nufin bara ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka zauna a gida mai kyau ba, ka hau mota mai kyau ba. A'a, in ka samu ka yi amfani da shi, in baka samu ba kuma shikenan, ba za ka bi hanya ta kwaɗayi ko ta haramun ba. Shine ma'anan gudu. Don gudun duniya wasu sun ɗauka wai ka ƙi sa riga mai kyau kuma wannan duk ba shi ba ne. Gudun duniya shine safarul qalbi min mawdini dunya ila manazil akhirah, zuciyanka ta tafi lahira. Abun duniya bai tsole maka ido, bai zama a hannunka kake. Idan kana mallaki miliyan 100, kana iya kashe miliyan 1 kullum. Wannan kuma yana da miliyan 100, baya wuce ya kashe 10,000 kullum. To kai da kake kashe miliyan 1 nan, kai ne mai gudun duniya, domin kuɗin ba su tsole maka ido ba, a hannunka suke. Na fatan muna fahimta. Wanda baya iya buƙatan kansa, baya iya taimakon wani, ya ajiye kuɗinsa, to shine mai son duniya kenan, bari baya ɓamɓaruwa. Wanda kuma in ya samu zai ji daɗi, iyalansa su ji, wani ma ya ji, to shine mai gudun duniya, don duniyan a hannunsa take, ba a zuciyarsa take ba. Wani in ka zo ka ɗauke shi wani kaman ka kawo masa tashin alkiyama ne, tashin hankali, yi fushi, ya yi waye waye. Ko aikan addini ka kawo masa, wani ya kamata ka taimaka masallaci kaza ko abu addini, sai ka ga ya yi fushi, ya shiga tashi hankali. To wannan shine mai son duniya, mai neman duniya kenan. Amma wanda baya damuwa, ko yana bukatun kansa, ya rayu duk irin rayuwar da yake so, in zai halal ne, ya zama mai alheri, wallahi duk kuɗin da ya tara sunansa mai gudun duniya. Don abun ba a riga ba ne, ba kuma a kuɗi ba ne, a zuciya ne abun. Shi yasa Imam Malik yake cewa la tashhad li adin bizuhdi fa inna zuhda fil qalbi. Karka ce, kar ka wani shaida cewa yana da gudun duniya. A'a, kaga wai rigansa wani iri, a'a shi baya cin mai kyau, a'a, gudun duniya a zuciya yake. Zaka samu wani baya kashe kuɗin amma yafi kowa son duniya kuma. So da haka a zuciya ne. Wa ma zuhdi taqi bi halqi ra'sin wala bi tashaqqus al abdani jahran walakin bi tuqa qawlan wa fi'lan wa itharu thawabi ala al kharaj. Ba ka fito kututu, ba ka tsefe kanka, ba ka wanka ka shafa mai, ba ka sa riga mai kyau, ba shine zuhudu ba. A'a, ka fifita lahiranka akan duniyanka. Addininka shine a gaba, ba rayuwar duniya ba. Lahiranka ita ce a gaba a zuciyanka. Wannan shi ake cewa gudun duniya. Malamai su samu wannan a zukatansu, sauran al'umma su samu, su tarbiyyantar da mutane akan wannan. In mun tafi akan haka, malumta za ta yi kyau, malamai za su yi kyau, za a gyara al'umma, karantar da al'umma zai yi kyau. Abin da ake buƙata shi za a karantar da su tsakani da Allah. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya fahimtar da mu addini. Wanda suka shirya wannan taron, Allah ya saka musu da alkhairi, a kwamitin masallacin Annur da ke Abuja da kuma sauran wayanda suka babba da shawari aka shirya wannan bitan. Na yi ta gani an yi kwana na 9 yau. Wannan hanya ce da za a ilmantar da mutane, a tarbiyyantar da su, kuma muna fatan su ci gaba da yin wannan. In Allah yadda za a gyara al'umma. Kamar yadda muka haɗuwa nan, Allah ta'ala ya haɗa mu a aljanna. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.